Hukumomin Kamaru sun tabbatar da aukuwar haɗura kimanin 500,000 kowace shekara, kuma mutane waɗanda suka jikkata sun kai kimanin 6,000. Haka kuma 3,200 ne suka rasa rayukansu. Haɗuran ababen hawa na daga cikin babban ƙalubale da gwamnatin Kamaru ke fuskanta a halin yanzu. Matsalar na ci gaba da munana duk da matakin da mahukunta suke ɗauka, hakan bai hana salwantar da rayukan mutane da dama ba. A ƙarshen watan Janairu wannan shekara da muke ciki, kimanin mutum 53 sun rasa rayukansu da jikkatar wasu 29 sakamakon wani haɗarin mota da ya auku a yammacin ƙasar, bayan da bus ɗin safa-safa ɗauke da fasinjoji 70 ya yi taho mu gama da mota ɗauke da man fetur da ya ƙona mutane ƙurmus. Jama'a masu kallon mu da sauraro, wannan shine batun da muke tattaunawa tare da manyan baƙin da na gayyata a halin yanzu. A haɗarin da ya auku ne a wani wato hawa da gangara na wato titin da ya haɗa birnin Bafoussam na yammacin ƙasar zuwa Yaoundé, inda ake kira Falaise. Hakan kuma a farkon watan da muke ciki na Agusta, aƙalla mutum 40 ne suka salwanta a rana guda sakamakon haɗura uku da suka auku. Wannan haɗura ya kai ga gwamnatin ƙasar tada jijiyoyin wuya, musamman ministan sufurin ƙasar Jean Ernest Messene Ngalle Bibehe. A tattauna da muke yi, jama'a masu kallon mu da sauraro, muna dakon ra'ayinku game da batutuwan da muke fuskanta. Ministan ya gargaɗi matuƙan ababen hawa da su wato riƙa tuƙi cikin nutsuwa da kiyaye dokokin tuƙi. Haka a jiya Asabar mutum huɗu sun riga mu gidan gaskiya sanadiyar haɗura biyu da suka auku, ɗaya a hanyar Duwala zuwa Yawunde da ya sanadiyar mutuwar mutum guda, na biyun kuma a yammacin ƙasar Kamaru a hanyar Bafoussam zuwa Bafang, inda mutum uku suka mutu nan take, musamman ma waɗanda suke yawon shaƙatawa da motarsu ta yi taho mu gama da wata babbar mota ɗauke da itatuwa. A shekarar bara kawai wato 2020, mutum 300 da 275 sun rasa rayukansu sanadiyar haɗura a ababen hawa a ƙasar Kamaru. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da manyan baƙin da na gayyata. Kuma a kashi na biyu a cikin batun da za mu tattauna, za mu mai da hankali musamman dai akan matsalar da yake faruwa na gine-ginen, wato gine-ginen na gidaje. Ƙungiyar masu tantance adadi da ingancin kayayyakin gine-gine ta ƙasar Kamaru ta ce rashin sahihan wato muhimmancin na cikin abubuwa da ke faruwa wannan ƙasar, musamman ma na rushewar gidaje, ya yi ƙamari da gaske a 'yan kwanakin nan. Ana dai yawaitan samun rushewar gine-gine a ƙasar, abin da yake haddasa mutuwar mutane da dama, lamarin da ke haddasa asarar rayuka a ƙasar Kamaru. Shi yasa na gayyaci masana harkokin sufuri da gini a matsayinsu kuma na 'yan siyasa a wannan zaure na masu faɗa a ji. Za mu ji daga bakinsu yadda suke gani za a iya magance wannan al'amarin, domin har yanzu abin na ci gaba da wato laƙume rayuka a ƙasar Kamaru. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da manyan baƙin da na gayyata. Shi yasa jama'a masu kallon mu sauraro, nake dakon ra'ayinku game da wannan batun mai muhimmanci da ya zama ruwan dare gama duniya a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, jama'a masu kallon mu da sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri mai tarin albarka, shiri Masu Faɗa a Ji, a wannan gida mai tarin albarka, wato talabijin Hausa Bakwai, tauraron al'umma, inda ni Zakari Sadu zan gabatar kaman kowace ranar Lahadi. To, alhamdulillah, a yau dai game da batun da na shimfiɗa, wato muna tare da masana wato harkokin abin da ya danganci ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma wato a ƙasar Kamaru. Sun kasance 'yan siyasa masu faɗa a ji a ƙasarmu ta Kamaru. Kafin na gabatar da baƙin nawa, jama'a masu kallon mu sauraro, za mu je mu duba wato wannan haɗari da ya faru da farko a birnin Edéa, wato tsakanin Duwala da Yawunde wannan birnin yake. Za ku ga abin da ya faru, mutum guda ya rasa ransa, kuma an samu mutane da dama da suka samu rauni. Bismillah ya Adamu Sadu.
Il y a encore quelqu'un dedans ?
Bouge-toi, ne bouge pas, bouge-toi, bouge-toi.
Waalu an kam, waalu, ta ɓamtu hoore ma.
Ne bougez pas, le commissaire arrive. Ne bougez pas, mon ami. Couche-toi, couche-toi. Couche-toi, couche-toi d'abord.
Nda jotta ɗo haa Edéa. Ouais. Jotta ɗo haa Edéa. Mota leɗɗe ɗo on cause accident ɗo. Ouais.
To jama'a masu kallon sauraro, waɗannan su ne haɗurruka da suka wato faru a jiya Asabar. Mutane huɗu sun rasa rayukansu cikin haɗuran nan biyu. Da farko nan ku gani ne hakan nan a yammacin ƙasar Kamaru ne, musamman ma wato a birnin Bafoussam, a birnin Bafang, wato inda masu yawon buɗe ido suka yi taho mu gama da wata babbar mota ɗauke da itatuwa da ya sanadiyar mutane uku nan take suka rasa rayukansu, shauran kuma aka kai su asibiti. Haka kuma a jiyan a wato hanyar zuwa Yawunde, tsakanin Yawunde da Duwala, amma musamman ma a birnin Edéa, a wannan haɗarin mutane mutum guda ya rasa ransa tsakanin babban motar safa-safa wato ɗauke da fasinjoji 70, amma mutum guda ne ya rasa ransa, kuma da dama an kai su asibiti na wannan birnin na Edéa. Jama'a masu kallo su da kun ga kaɗan abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasashenmu na Kamaru. Shi yasa na gayyaci wato masana harkoki, musamman ma wato Alhaji Rilwanu Sharubutu da yake yana cikin wata ƙungiya mai wato tafiyar da al'amura da suka danganci wato ababen hawa, musamman ma wato masu kai kawo, wato motocin wato safa kenan, kuma yana daga cikin masu faɗa a ji a cikin wannan ƙasar tamu ta ƙasar Kamaru, kuma ya kasance ɗan siyasa. Alhaji, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fata ka zo lafiya, Alhaji.
A lafiya ƙalau.
To madalla. A gefen ku kuma tare da wato shi ma ɗan siyasa ne, amma ɓangaren jam'iyya na adawa, kuma ya kasance mai faɗa a ji ko kuma mai nazari kan harkokin da suka danganci ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma ababen da yake wato tayar da wato ƙayar baya a ƙasashenmu. Shine Ali Dana. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na miƙa gaisuwa na zuwa ga ma'aikatan nan waɗanda ba a ganin su kullum kullum. Wato su Adamu Sadu da sauransu.
Injiniya Nasir Shaban.
Gaisuwa zuwa ga mutanen Edéa ba yanzu nan suna sauraron mu ƙwarai da gaske. Dan nan kuma na miƙa gaisuwa ga abokanin da za mu yi aiki da su a wannan zaure. Sai kuma in ce na miƙa gaisuwa na zuwa ga dubunnan masu kallon mu a wannan lokaci.
Haka ne. Madalla Ali Danash. A nan haguna kuma muna tare da wato ɗan siyasa shi ma matashi, Sise Bamanga, kuma ya kasance mai nazari shi ma kan al'amuran da suka danganci matasa, domin a koda yaushe yakan kira matasa da su yi dogaro da kansu, kar su kasance wato waɗanda ake amfani da su domin cimma buri a koda yaushe. Sise, salamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam, Zakari Satu, da fata dukkan masu kallon mu a duniya suna nan lafiya. Ina yi ma dukkan wato Afirka taziya, wato wanda suka mutu a hanya, wanda suka ɓatar da mutanen su a wajajen yaƙi, kama a Burkina Faso, a Chadi, a Mali. Wato kwanan nan dai, insha Allahu za mu ƙara addu'a don muna ɓatar da mutane da yawa a Afirka. To muna gaida su, na gaida wanda muke kullum muke taro da su, kaman Alhaji, amma yau ka san Alhaji bai zo Na akan ɗan RDPC ba, wato abin yana ɗan damuna kaɗan.
Babu laifi, zai kare jam'iyyarsa.
Bara mashi dan soki ba, don ya zo a kan cewa
na ƙungiyar masu tafiyar da sa ido ko?
Masu tafiyar da ido da lura a sha'anin
masu kai kawo ko transport.
Kawo transport na hanya. Amma dai daidai gwargwadon mu za mu gaya masu kallon mu gaskiya.
Babu laifi, Alhaji zai ya ɗauki hula biyu ya taɓa wala, domin ya kasance shi ma ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa ne na jam'iyya mai mulki, ko mutane ba za su taɓa manta da wannan ba, RDPC. Alhaji Luwanu, da kai zan fara, domin a matsayinka na mai wato nazari kan ire-iren waɗannan ababen da suke faruwa a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, a tafiyan da ake yi, Alhaji Luwanu Sharubutu, ka ji ɗan shimfiɗan da na yi, mutane na rasa rayukansu a kullu yaumin, a koda yaushe a kan hanyoyinmu. Kuma a yanzu haka nan yawanci ana wato zargin gwamnati cewa ba ta iya ƙoƙari ganin cewa ta kawo ƙarshen wannan abubuwan da har ila yau da yake wa al'umma katutu a wato musamman ma ƙasar Kamaru da sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Yanzu kai mecece matsala? Domin kowa na mai da hankali shi akan wato mahukunta, hukumomi, da cewa ba sa taimakawa domin kawo sauƙi a cikin haɗuran da yake faruwa a ƙasashenmu. Kai me za ka yi cewa, Alhaji Luwanu Sharubutu?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yi wa ta'aziyya wa dukkan mutanen da suka mutu a wayannan hatsarurruka. Kuma abin da zan iya faɗa, kada mutane ko direbobi su zargi gwamnati. Gwamnati na da nashi aiki, su ma suna da nasu aiki. Saboda haka ni na ja transport shekara 38, na jan mota, ban taɓa yin hatsari ba.
Ikon Allah.
Har na bari. To, shi sha'anin mota na transport, babban mota ko motan transport, hankali ne. Ka zauna ka nitsu, domin mutane ka ɗauki mutum 60, 58 a mota, dole ka yi tafiya daidai yadda za ka yi ka isa lafiya. To amma kamar Douala Yaoundé, ka gani da ƙaramin mota muna ɗauka awa 3 da rabi ko zuwa awa 4. Su manyan motocin ma su ba su cewa awa 4 za su yi. Kuma kai babban mota da fasinja a ciki da komai, kaga ba zai yiwu ba. Kuma a lokacin da mu muke jan mota, ba a ba ma yara manyan motoci. Kaga mutum yana jan camion ko babban mota, to dottijo ne, ba hatsari da yawa. To amma yanzu yara aka ɗauka, mutum a shekara 22 babu, bai kai shekara 20 ba ma. Ka gan shi da gindin mota yana gudu da shi kamar ƙaramin mota. Ya ɗauki container a baya, yana cikin gudu ya kauce nan ya kauce, container ya fita ya faɗi, ya kawo hatsari. Wanda suke zuwa haka su gamu da container. Ya wani kuma yana gudu ne da kayan da yake kan mota.
Wasu itatuwa hakan nan.
A lokacin ɗin biriki ba zai iya tsayuwa a lokacin da yake so ya tsaya ba. Wayannan abubuwan ne yake kawo hatsari a hanya. Kafin mu ci gaba, za mu kawo muku yadda za a yi a magance shi.
Madalla, Alhaji Luwanu Sharubutu. Alhaji Danash, a tafiyan da ake, kuma zan dawo gare ka insha Allah, zan waiwaya ga Alhaji Abubakar Garba. Alhaji Abubakar, salamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ina wa duk masu kallon mu a wannan lokaci, ina musu assalamu alaikum. Mu kuma wanda ka gayyace mu a wannan fada, za mu yi ƙoƙari mu kawo irin hasken da mutane za su fahimta abin da ke cikin wa'annan, da kawo wa'annan matsaloli, da kuma yadda za a yi gyaran sa.
Madalla, ka saurari Alhaji Luwanu Sharubutu, domin bayan Alhaji Luwanu Sharubutu zan baka magana. Ya kake gani za a iya wato kawo maslaha a cikin al'amuran da suke wakana? Domin a tafiyan da ake za ga cewa kamar da Alhaji Luwanu Sharubutu ya ce, ba shi na ba ko za a yi amfani da shi, cewa yawanci matasa ne waɗanda ba su ƙware a aikin direba ba. Zai kasance cewa mutum ya kasance ɗan karen mota, a koda yaushe idan direba ya gaji, sha ɗauki wannan motar a bashi kawai ya kasance a kan hanya. Kuma yawanci za ga cewa yana ɗauke da fasinjoji, ko kuma wani lokutan kuma ma da manyan motoci masu ɗaukar itatuwan nan. To saboda ainihin wato rashin wato hankalin da yake da shi, domin bai ƙware a wannan, bai shekara da shekaru a wannan aikin ba, kwatsam kawai sha a bashi mota ya shiga hanya. Kuma abin da yake faruwa, wasu ana ba su ma wato wannan takardar mota da ake kira lasisin na tukin nan ba tare da an yi bincike ba. Ba ga cewa hukumi su kansu na da nasu hannu a ciki ba, da yake suna ganin su akan hanya. To menene yasa babu wani mataki da aka ɗauka idan dai yana daga cikin ababen da yake wato kawo haɗura a ƙasar Kamaru, kamar da Alhaji Luwanu Sharubutu ya ce?
Kada ma mu soma daga nan. Kafin in zo nan, zan baka misali a birni tukuna da su masu kekuna. In ka lura masu tafiya, wasu masu kamanta tafiya a kekuna ma, in ka lura sun kai wasu shekaru. Amma ga yaran nan yadda suke gudu, in suka zo ma wajen kwana nema suke ga su suke
wa. Wato 'yan acaɓan nan ko masu
babur. Su nake ɗaukan misali kafin zo kan masu Zancen shekaru da kake gani, a kowane sana'a, a kowane fanni, shekaru ina nan abin da za a kira a cikin kashi 100 ina kaman kashi 70.
mota. Babu laifi, babu laifi.
Don me isa?
Muhimmanci.
Wanda ya juma a aiki, wanda ya juma a wani sana'a, ba kamar wanda ya shigo sana'an yau ba. Dole kaga shi sha'anin tuƙi, Alhaji ya yi magana, hanya na ciki, gwamnati na da responsabilité. To amma sai a duba kuma su waye masu tuƙa motocin. Kamar kun yi magana ɗazu da zance masu shekara 20, 20 da wani abu. Wani experience yake da shi? To shi ina cikin abubuwan da gwamnati za ta tsaya tsaye, inda respect gwamnati zai soma kenan. Su fara tsari remorque. Kafin ka tuƙa remorque, wani experience kake da shi? Shekarunka nawa? Kafin ka zo transport en commun, shekarunka nawa? A yi maka har CB a duba. Domin mai responsabilité, mai nauyi a kansa, da akwai gangancin da ba zai yi ba. Ko mota ba nashi ba ne, da akwai gangancin ba zai yi ba. To in ka ga mutum na hauka akan hanya, ko me na tsari, da akwai inda aka ce kada ku fice 60. A nan mutane suke kai a 80.
A wajen wani gudu ba?
Wajen gudu. To kaga ɗan ƙil shi sa ka yi mugun hatsari. In kuma ka faɗi, masu zuwa bayan ka a 70, 80, ai kaga ya kawo abin da za a kira mugun hatsari, domin duk wanda ya zo a wannan vitesse ɗin, sai an yi accident a wajen. In kuka faɗi accident, kuka faɗi, wanda ba su gani ba su za su zo su ci muku. To ka ina cikin abubuwan da shi nake ce maka, mu ma su direbobin da masu kamfanin suna da responsabilité su. Gwamnati ma na da responsabilité sa. To dole ne a zauna a duba, kuma masu kamfanin transport da mu masu amfani da transport ɗin, wani sa'in mun haƙuri da waɗansu matakun da gwamnati zai saka domin ya kawo mana abin kafin mu zo Kamar da kace, kafin mu zo zancen ya za a yi
sauƙi, domin tafiye-tafiye. a magance ko, insha Allah za mu dawo. Ali Danash. Na'am. Ka ji, ka saurari wato Alhaji Lurwanu Sharubutu da Alhaji Abubakar Garba da ainihin magana suka yi, kamar wato bakin su ya zo ɗaya a tafiyan da ake, wato ta wani ɓangare sun yarda cewa gwamnati na da nata wato abin faɗa a ciki, da kuma ainihin su kansu ma wato jama'a, wato al'umma kenan a tafiyan da ake yi. Kuma idan ka duba, kamar da ya ce, yawanci waɗanda ake ba ma motoci, za ga cewa ba su ƙware ba saboda ainihin ƙarancin shekarun su ƙarshe, yaushe suka girma, balle a ce za a ba su manyan motoci. Kuma gudun da suke yi ba bisa ka'ida ba, da har ila yau da yake kaiwa ga ainihin rasa rayuka. Kai kana ganin cewa wannan shine ainihin abin da za a iya cewa, wato za a ɗauka kamar laifi shekaru?
Wato dai yanzu kafin mu fara har mu kai da tambaya har da neman cewa shekaru, da akwai wasu abubuwa da zan fara faɗa nan.
Babu laifi.
Da kowa zai iya yi nazari a kai, a ga cewa in dai shekaru ne ko kuwa da hanya ne ke da fitina ko gwamnati ne ko mutum. Wato yayin da aka ba ma Kamaru 'yancin kai, an yi tsari, wato za a yi hanyoyi na kilomita 11,250. Hanyoyin da za a zana, domin an san girman Kamaru, an san hanyoyin da za a zana. Kafin shugaban ƙasa na farko ya bar ƙasar nan, an zana hanyoyi sama da 51,000. Cikin 51n nan, an samu hanyoyin da aka sa musu contact sama da 4,000. Wato a cikin 51, sama da 4,000. Wannan mulki da suka ɗauka, wato yanzu dai, wato an ƙara, an samu cikin 51n nan ba a ƙara ko kilomita 1 ba. Amma kuma an samu hanyoyin da aka shafa ma contact, wato sun tashi daga 4,000 da wani abu ya iso 6,000 da wani abu. Yanzu sai ya zama cewa a wannan lokacin da za a ba da wannan mulkin yanzu koma hannun waɗannan masu tafiyar da ƙasa, kan ce RDPC, domin kun ce kar a dosa kira RDPC a ciki, amma dole ne za mu kira su.
Babu laifi, babu laifi.
A wannan lokacin da za a ba ma RDPC a wannan abin da shi muka samu cewa wato ba da hanya kaɗai al'umma suke amfani ba.
Wato za ka tafi Duwala, in za ka tashi Duwala ka je Yawunde, kana da damar ɗaukan jirgin sama, kana da damar ɗaukan jirgin ƙasa, kana da damar ɗaukan hanya. Sai ya zama cewa tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, shi aka kashe hanyar jirgin ƙasa, aka kashe hanyar jirgin sama. Sai ya zama muna mu duka shi muka kasance duk hanyar ƙasar na za mu bi. Wato aka ce maka a rana ɗaya aka auna motoyin da suke zirga-zirga tsakanin Duwala da Yawunde sun yi 500,000.
A koda yaushe.
A Kowace rana da suke zirga-zirga tsakanin Duwala da Yawunde.
kowace rana na cewa.
Hanyar na ya kankanta. A gaskiya tsarin da aka bari hanyar nan na hanyoyi biyu ne waɗanda ake kira a Faransance autoroute. Aka yi wannan hanya, za su iya ce mini a lokacin mu miliyan 8 ne kaɗai a ƙasar Kamaru. Amma tafiyar da mutane ai wato auna abin da za a yi a gaba.
Da Allah shawan ku samu Alhaji ruwa ko? Alhaji ruwa na buƙatar ruwan sha.
Shine tafiyar da mutane, auna abin da za a yi a gaba, ba abin da yake nan yanzu ba shine tafiyar da mutane. In ka tafi daga wannan, shi aka zo aka samu ko daga cikin wannan irin gwamnati da akwai waɗansu ƙungiyoyin da aka bari na shawara kafin a yi waɗansu abubuwa da ba amfani da su, domin gwamnati ya tafi su ba su shawara. Su ba su shawara da kowa, su suna matsayinsu na irin yadda aka tarbiyyar da su akan ku ɗauki iko. Kamar cewa ikon nan za su yi abin da suka ga dama ba tare da sun shawara da wani ba. Kaga da akwai Conseil économique et social da koyaushe za su shawara da su a yi waɗansu abubuwa. Ba za a yi ba, ba yi da su. Shi magana hanya yanzu ne, da akwai wata ƙungiyar da aka sake, da akwai Conseil routier bayan su syndicat da su Alhaji suke da shi da su wane ne wane ne. Ban taɓa shi na ba ko an taɓa shawara da su. Da akwai syndicat direbobi, akwai syndicat waɗannan motoci manyan.
Wasu na cewa ma su kansu wayannan syndicat da kake faɗan nan suna ƙarƙashin gwamnati ne, yawanci suna aiki ne saboda gwamnati kamar da ake
cewa. Yaushe ma gwamnati ta zauna ta yi magana da su? Yaushe gwamnati ta zauna ta yi magana da su? Yau ake hatsari a Kamaru? Tun da ake hatsari, kar ka ɗauki ma lokacin Galibi bai kawai. In gwamnati ta yi ƙoƙari, shi ministan transport ya yi communiqué, ya ce zai hukunta wannan kamfanin wanda ta kawo wannan.
Bai na hukuntawa a ko da yaushe.
In ya sa mata wata 3, za ka ga bayan sati 2 ko 3 ta soma aiki. A gaskiya, a faɗi gaskiya, ana yi. Hanyoyi aka tsara, aka samu azzaluman gwamnoni, azzaluman ministoci, wanda ba su bukatan cewa ƙasar nan ta ci gaba. Hanya aka zana, ana ɗaukar mita 3.5. Dai hanya da za a yi shi masu mai waje biyu da moto biyu za su iya haɗuwa. Aka ce za a yi autoroute, za ka ɗauki mita 7 ko 8, saboda biyun nan za ka bari haka. Saboda a sata kuɗi a cinye, sai a rage hanya, hanya ya kankanta na farko kenan. Kaurin goudron inda hanyar babban mota je bi ana rage kaurin saboda a rage kuɗi. Duk ana yi a nan mushina. Shi sai shi kaga an yi hanya bai kai shekara ba za ka ga ya soma huji huji, huji huji nan shi ya fi jawo hatsari a hanya. A gaskiya, yanzu hawan da aka yi na Falaise wanda yake ta kashe mutane tsakanin Santchou da Dschang, wannan hawan Falaise.
Kamar da aka yi wani hatsarin da gobarar nan ya kashe mutane kimanin 53
a wannan gwajin da ake yi. Kowane shekara sai an yi kamar biyu ko uku. Na farko kenan. Na biyu kuma, wato in ka zaga, ka zaga, duk laifin ɗin ya fi nauyi akan gwamnati. Ni zan iya yarda.
To me yasa ake samun haɗurruka a wannan wajen musamman? Saboda menene? Gwamnati ne da suke
Hanyar bai yi daidai ba da abin da aka tsara na yin wannan hanya.
Tun farko.
Hanya fa yana magana. Hanya in dai direbobi, ga Alhaji direba ne. Ya ce kuma ga kuma shekara 38 yayi yana transport, ni kaina na Ba wannan shi ne ya faɗa.
Bai taɓa samun hatsari ba ya ce.
Ni ban shina ba. Shi ya faɗa ba ka sa ya fito a bakina.
Ni ban taɓa samu.
Hanya na magana. Duk wani hanya na magana. Zanen da ake a tsakiyar hanya yana nuna maka cewa nan zuwa nan ba za ka iya fice mota ba. Da akwai zanen da aka yi haka, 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 to a nan za ka iya ka fice mota. Da akwai alama da ake nuna maka cewa wannan wajen nan da akwai wani tudu da gangara.
A Falaise na duk da akwai ko babu ne?
Gada, je bi Falaise. Shekara guda ne muna bin Falaise nan, wato a sati zan bi sau uku ko sau huɗu. Wato koyaushe na zo wajen, sai dai mu soma karanta Fatiha da laƙad ja'akum, saboda mu isa ba tare da wani hatsari ba. Gashi hanyar ƙarami ne, ba ka ganin gabanka, ba ka ganin bayanka. Kai, wato ƙarin motoci kake ji kamar motoci sun fi 20 suna zuwa.
Kuma ka san ko da akwai hunturu a lokacin da ainihin sanyin nan da yake kaiwa ga ainihin rufe hanya ma wani sa'in.
Kuma daga ƙarewanka ka haka shi ga gendarme suna tsaye sun tsare ka.
A wannan wajen.
Kilomita 10 ne fa falaise ɗin. Wato kilomita 10 kake da shi kana zagawa ka. Kana zagawa, kana haurawa.
Ko kuma kana gangarawa.
Eh, ko kuwa haka kana gangarowa. Kilomita 10 ne wajen nan. Da akwai falaise Ngaoundéré shi ma haka yake. Su ƙara ya faɗi. Na farko. Na biyu, wajen da yanzu aka dubi wajen nan da aka gyara da Garba Suma da a cikin gari. Ka duba duka ga Terminus. Bai yi shekara ba.
Ba shiga Duwala nan ko?
Na shi nan Terminus dai. Bai yi shekara ba, kwa gaban Saint Michel. Sai ka ga ramukan ramukan da ya yi yanzu wajen. Wato tun da wuri, wato ba a
Ba ingantattun hanyoyi.
Gaggawa akan, ba a gaggawa, oh, ba a lura da hanya ma. In an yi shi ma a zalincin, ba a lura ma da shi kuma. Wato wannan wajen da yanzu za a fita ɗauki ɗan tsakuwa, ɗan zuba da ɗan siminti, ɗan rufe shi kenan. Amma za a bari ya haɓake, ya haɓake, ya haɓake har ya zama. Kowa ya zo yanzu, in dama kai ka san in kana zuwa ta nan ta dama ne hannunka. Shi ga kowa wanda yake zuwa ta can shi ma dama yake bi, wanda yake zuwa ta shi ma dama yake bi. Domin shi hagun ba hanya.
Domin labarin na samu ba tare da na katse ka ba, wannan hatsarin da aka yi a Bafang nan, yadda muka ji labari, wannan babbar mota ɗauke da itatuwa ta kauce wa wani rami da yake na wannan wajen, shi ta fita hanyar ta, ta samu masu yawon shaƙatawa wannan.
Hannu ɗaya bai tafiya kenan. Hanya ya ɓaci, hannu ɗaya bai tafiya.
Wato dole ne
koma hannu ɗaya. Shi ka ga kasance yanzu kan mai zuwa ka ga hannunka ne nan. Mai zuwa ka ma dole shi ma biyo ta nan domin can ya ɓaci.
Da ya kauce ma wannan ramin.
Ya lalace. Kaga na biyu kenan. Na uku kuma, da akwai abin da gwamnati su RDPC suka yi, za mu iya ce, za mu iya ba su yabo a kai. Wato sun yaɗaɗa abin da ake kira visite technique na mota.
Wato takardar na ingancin na mota, cewa
takardar na bincike a yadda da motar nan lalle ne ya isa ya yi yawo, koko ya isa ma ya ɗauki mutane 60, ya yi tsaka, ya yi kilomita 200 da su. An yaɗaɗa. To me ya zama? Duk azzalumai aka zuba ciki. Ni nan na kai da cewa a bani kuɗi in je in samu mai visite ɗin bashi kawai ya zana mini takarda ya bani.
Ba tare da shi motar ka ta shiga.
Ko ganin motar ɗin bai yi. Ko ganin motar ɗin bai yi. Kai waɗansu motocin man suka hatsarin kaje ka kalla kawai haka ka san motar nan bai da visite technique. Ba tare da shi ka sa shi ma wani appareil ba. Za ka samu. To ya za ka mota na tafiya, da akwai 'yan ƙananan wuta da suke maka magana in kana bin mota baya. Ko da ba kunna ba, suna maka da akwai ja, da akwai ruwan goro, da akwai suna maka magana. Da akwai lokaci da mota, in ge wani mota na gaba, je she maka ɗan kilota kwakwa, ce zan fice wani mota a gaba ne, kai ma ka yi. To in bai da shi fa, wannan kaga za ka ɗora motoyi. Gwamnatin RDPC sun fitar da dokan cewa motar da ta fice shekara 8 ba za ta shigo ƙasar Kamaru ba. An yi haka. Wallahi da akwai doka. Amma ba bi. Motoci shekara 20 ma suna shigowa ƙasar nan. Kuma a zo a sa a yi musu kwaskwari ma sa su hanya a ce su hau yawo. Wannan ba aikin gwamnati ba ne? Ya za yi gwamnati ba ta auna yaro ba yana shekara 22 babu, an ba shi takarda. Shi wannan kwamfanya mai motoyi, shi kan ya ɗauki manyan mutane su ce mishi, ni fa jaka 200 za ka biya ni, domin yau shekara na 50 na tuka mota. Yaro ya zo ya ɗauki jaka 25. Da yake gwamnati ta ba da daman cewa da kai da wanda za ka ɗauka aiki ne kuke jayayya da kuke sasantawa akan kuɗin da zai baka a wata. Me yasa gwamnati ba ta saka doka akan cewa a'a, duk mai takarda kaza, kuɗi kaza za biya shi a wata, wannan ba za ka yi haka ba, a yi maka hukunci? Gwamnati ba ta yi.
Madalla, za mu dawo gare ka Ali Danash, ka ci gaba da tattauna, ka ci gaba da nani bayaninka. Sisi Bamanga, ka saurari magabata Rilwanu Sharubutu, Ali Danash da Alhaji Abubakar Garba game da wannan batun da a gaskiya yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Domin har yanzu ba a samu mafita ba takamamme. Ali Danash ya ce wai tun tsawon shekara da shekaru hanyoyin da muka sani suke nan, ba a sabunta wannan hanyoyin ba. Ga su nan, kuma ya zargi cewa hanyoyi ma na daga cikin ababen da yake kawo haɗura da yake da akwai ramuka da sukan wato faru da yake kaiwa ga mutane rasa rayukan mutane, kuma har yanzu ba a magance ba, musamman ma a yammacin ƙasar Kamaru. A rubutu da Alhaji Abubakar Garba suka ce ainihin idan aka duba tafiyan da ake yi, ba su ƙi cewa gwamnati na da hannu Wato nata wato abin faɗa a cikin wannan haɗuran da ake yi ba, amma sai a duba a yi la'akari yadda ainihin yawanci ababen hawa yanzu za ka tarar cewa matasa ne masu tukawa, da akwai wato rashin hankali da yake cikin wannan al'amari. Yanzu kai me za ka yi cewa game da wannan maganganun da suka yi?
A gaskiya, Ali Danash ya ƙare magana, kamar magana na da shi ya je daidai. Ƙari kawai zan kawo. Wato ƙarin da zan kawo, ka duba kamar wato hanyar Douala da Yaoundé. Yau shekara 6 kenan, a cikin kilomita wato 196 kilomètres.
196.
196. Sun fara 60 kilomètres.
Sun fara kilomita
60. 60. Wato suka soma aiki, ba sa ma goudron ba. Har yau bai ƙare ba, shekara 6 kenan.
Ikon Allah.
In ka duba akwai hanyoyi da yawa. In ka ɗauka shiga Douala, akwai hanyar da suka buɗe ai. Shekara nawa kenan yau?
Shekara 9.
9 kenan, har yau bai ƙare ba. Hanyoyi kuma suna da yawa haka nan da suka buɗe. Wato gwamnatin ƙasan Cameroon, 'yan RDPC suna so su yi aiki yanzu, amma suna nan a maƙale. Don me yasa? Don a gaskiya yau ƙasan Cameroon da ƙasan Afirka ma na tsakiya gaba ɗaya babu kuɗi. Kaga fitowar da aka yi a CEMAC da kuka yi magana ɗin, kai ma ka gani a gaskiya. To yanzu in ka duba akwai ministoci da suka zo su ma da suka sa hannu a cikin kuɗaɗen da aka bayar a yi aiki, suka sa a cikin cikinsu, kuma suka sa a cikin wato kwantansu na banki. Wannan kuma shugaba mai ƙasa Paul Biya yana kallon su, yana yi kaman bai gani ba. To wannan ne yake ɗan ci mana tuwo a ƙwarya, kana ji ba? Don menene? Ba wai in ka ɗauka cikin RDPC, ba wai duk 'yan RDPC ba ne ba su da kyau. A yi hankali. A cikin RDPC akwai masu aiki. Mu 'yan siyasa, mu 'yan adawa kamar ni, akwai mutanen da 'yan RDPC da ina da matsala, in mutum ya zo ya ganni, kamar kwanaki yana da ɗan shi zai soja, ana kawo mashi matsala, an 'yan RDPC muke tafiya mu je mu gani, mu ce musu don Allah gashi kaza, su ɗan kawo mana sauƙi. Ai kaga wannan mutumin mai kirki ne. To amma akwai masu wanda ba su son ƙasan nan sam sam, tsab tsab, yanda Ali Danash ya gaya maka. Kaga wannan a ganin ne, wato a gaskiya yanzu don mu mayar da komai akan gwamnati, wannan mu manta. Gwamnatin ƙasan Cameroon ba ta da kuɗi kamar sauran ƙasashen ɗin Afirka na tsakiya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ɗan sauran kuɗin numfashin kuɗin da muke da shi ma mun ɗauka mun ce wai dole ne za mu yi wasan ƙwallo, dole ana ta zuzzuba kuɗi a can. Wato priority wasan ƙwallo ne, ba talakokin ƙasan Cameroon ba ne. Wannan wani magana ne kuma. Na uku, a gaskiya akwai wani mawaƙin da ya ce wai "La route ne tue pas, mais c'est nous qui tuons." Ba hanya ba ne yake kisa, Mu ne muke kisa.
sai dai mutum ne ke kashe kansa.
A gaskiya, a gaskiya, a gaskiya, Zakari Sadu, in ka ɗauki ɓangarorin wato abubuwan da yake kawo matsalolin mutane suna mutuwa a hanya, na ɗaya bil'adam ne. Don za ka ga akwai abin da ake kira incivisme. Ban san ya zan gaya maka wannan da Hausa ba.
Wato kamar rashin, zan ce
rashin civisme, wato
rashin bin doka.
Rashin bin doka shine mu ɗauke shi haka, rashin bin doka.
A hanya ma ga su Alhaji, mu duka muna da ɗan mota ko ɗan moto. Kana na hakan nan ma za ka saukar da, ka tsaya wuta da mutum. Kila ya maka wani ficewa ko wani shige wanda ba a daidai ba ne, ka saukar da bi ka ce, "Ɗan uwana, haba kai haka, est-ce que ana bi ta, ana doubler ta?" Ce ya zage ka. Ka gani ba? Akwai wannan incivisme nan. Na biyu kuma akwai gajiya. In ka ɗauki gajiya, wato direbobi, kai akwai direban da suke trois tours, ya tafi ya kawo, ya tafi ya kawo, ya tafi ya kawo.
A rana guda.
A rana guda. Don me yasa? Don yanda Ali Danash, na ji daɗin da ya kawo cewa aka ce wai shugaba mai ƙasa Paul Biya shi ya ɓata ƙasar nan. Duk ran da ya fito, da ya fara fitowa ya ce wai mai ba da aiki da kai mai neman aiki, ku ne za Ku tattauna.
ku zauna ku tattauna. Ba ruwan gwamnati a ciki.
To, kaga su direbobi kuma da competence su, wato Da abin nan, a'a,
da sanin su.
ƙwarewansu.
Da voyage su, wato Tafiyan da suke a can ake samu ake biyan su.
da tafiyan suke da kai kawo.
Ba abin da ake biyan su ai.
Ai direbobi da yawa ba su da abin don Babu albashi a ciki, wato wayan da suke nan tafiyan akai a dawo, akai a dawo nan.
Wato ba albashi. da shan Kirgawa.
Kirgawa, a can suke samun kuɗi ma na albashi, a can suke samu kuma suna abin da yake lapsi lapsi, wato suna da ɗan kujerun su ma da suke yi ai.
Da suka ɗora da suke ƙara mutane bayan.
Mota na ɗaukar mutum kamar 40, suna da kujera kamar 10 da suke.
Amma ba bisa ka'ida ba.
Ba su ga ka'ida ba.
Yawa, domin kamfani bai sani ba.
Daga sun fita kamfana sun yi ɗan nisa dai su a sassaka su Su ɗauki 'yan hanya.
wayannan kujeru.
Sojoji kuma mun san cewa su ɗan jaka ɗan jaka biyun su ne fa, ba su gani. Daga an san ce ma an ka tsaya nan prip, jaka biyu na nan, prip, jaka uku ne a can. Ba mu ce duk sojoji ne masu wannan ba, akwai sojoji masu wannan. Na ɗaya. Na biyu kuma yau za a dawo akwai abin da kira corruption. Shi na maka maganan kuɗi. Na uku, a gaskiya yau ni me yasa zan gama gwamnati tsarin da bai yi? Kaga mutane da suke tsaya a hanya suna auto stop, wato su ba su tafiya Tasha.
masu ɗaukan hanya, tasha.
Gaskiya gwamnatin ƙasan Cameroon dole ne ta tsaya mutane haka nan a kama su ma, a kama su, wato ya zaman a ce dole ne in za ka ɗauki mota Ka je tasha.
ka je tasha.
'Yan autostop duka.
Domin a ƙirga ka daga cikin waɗanda suka yi hadari.
Don wata yanzu abin da muke samu, Zakari Sadu, in ka duba a cikin masu mutuwa a hanya, za ka ga lista mutane 10 ne, amma ka ga mutane suka mutu sun fi 30, sun fi 40, don an ɗaɗɗora su. Wata sa'i ma ba san ma ko takarda haka.
A lokacin kamfani kuma babu ruwanta da wa'annan mutanen.
Kamfuna kuma ba su
Domin suna da sunan mutanen da aka ɗau da suka
direba kuma yana ce ma da wannan yake ci yake sha. In ka duba duk manyan ƙungiyoyin lafiyan hanya na Afirka da kuma na Europe, sun duba kullum shekara a ƙasan Cameroon ana 5000 accident, wato accident 5,000.
haɗura 5,000.
Ana yin 6000 blessés, wato Na samun, kuma 1200 personnes na mutuwa.
6,000 na samun rauni.
Wannan kullum ne, kullum shekara ratio. Bara mu sa ma gwamnati a wannan ba. In ka ɗauka a kashi 70, 70% mu ne masu kisa. Yanzu gwamnatin ƙasan Cameroon, abu ɗaya ne ni nake so in ja hankalinsu. A duk duniya, a ƙasashen duniya, babu inda hanya bai da wuta sai a ƙasan Cameroon. Kai, har aéroport, kwanaki da Camair-Co ta fita hanya, me ya fita da Camair-Co hanya? Mai tuka jirgin saman din baya gani. Babu wuta.
Babu wutar lantarki.
Babu wutan lantarki, babu kuma a hanyar inda abin Babu balise.
ya sauka.
Ka gane ba? A wannan ne za mu ce gwamnati ba su aiki. Wani ni hakan nan na ɗauki hanya na tafi, zan tafi Douala ko Yaoundé, aka kama ni don na Na yi gudu.
Ka yi gudu.
In ka biya jaka ka 25, don a wannan ba négocier. A gaskiya ko Paul Biya ka kira wannan dole ne Shekara 20 ba wannan ba ne mai mana ciwo.
za ka biya wannan kuɗaɗe.
A waɗansu ƙasashen ka biya wannan 25 ne, ka san abin da za a yi da shi. Amma a ƙasashen mu kamar ƙasan Cameroon, daga ka biya ka san cewa wato in journée ya ƙare, wato in rana ya ƙare, rabawa za su yi a tsakanin su. Kaga da suna sa wuta a ɗaya, wato in za ka je ko ƙarfe 9 ne ko ƙarfe 10 ne, za ka ɗauki abin da ake kira triangle de la mort. Haka manyan ƙungiyoyin su syndicat da su kira, wato hanyar Douala Yaoundé, Yaoundé Douala, Yaoundé Bafoussam, triangle de la mort. Wato babu hanya a duniya mai kisa kamar wannan hanya. Da in kana na can da daddare ƙarfe 10 ko dala 20 ka faɗi, za ka gani za a yi ɗan ƙoƙari. Na biyu, rami rami kuma, tafi hanyar Kribi mana. Fifinda 1, Fifinda 2. Kai ka yi Kribi kwanan nan. Wannan ana kiran shi nid de poule. Shegen abu kenan. To abin da yake mana ciwo ma, maire ma a Kribi ya mutu akan wannan ai. Autorité. Député arewa nawa ne suka mutu a hanya? To amma muna na ƙasashen da ba ruwansu. In ka ga, wato in ka ɗauka kaman gouverneur arewa ta sama, da kwanaki aka yi matsala da mutane, wato 'yan Midjiyawa Bakari dai tashi Marwa ya je Kousseri, wai hélicoptère ya ɗauka.
Midjiyawa Bakari ko? Saboda ba hanya.
Saboda bare iya bi hanya ba, ka gane ba?
Ga matsalar tsaro.
Wannan ne yake mana ciwo. Kuma a gurguje, da na yi magana mai mahimmanci, menene magana mahimmanci? A dawo mana da hanyar jirgi, a dawo mana da hanyar
jirgin
sama. Jirgi ya dawo, amma mun san kisan da jirgi ya yi a Eseka.
Haka ne.
Kuma da jirgin ɗin ta dawo, me ya faru? Jirgin da ya kisa, tsohon jirgi yau shekara 40 aka ɗauka, aka sa fenti.
Ba sababbin jirgi aka sa fenti. Mu ƙasan Cameroon, ka ɗauka Senegal, Nigeria, Niger, suna samun TGV, wato sababbin jirgi bai da ma tsada, Zakari Sadu.
Sise Bamanga, mun samu labarin cewa wannan sabon
Ni nake gaya maka, wannan jirgin ɗin fenti aka sanja. Cabral Libii, zan kira sunan shi don yana cikin wanda aka, shi wato honorable da aka kira shi. Mu ni na gaya masa, na ce masa ina fushi da kai don ba za ɗauke ka haɗa ka a yi invite ka don ka yi ma mutane ƙarya ba, don kuma kai ɗan Eseka ne. Yau kowa na tsoron ɗaukan jirgi don ka ɗauka gashi wannan ɗan an aikin jirgi na da ne, hanyar jirgin mu ma a tsufa yake, ko haka ake fara? Ya tsufa, ya tsufa. Jiragen mu ma ya tsufa. Wa kuma mai jirgin mu ma bature ne ma mai da shi. Ka gane ba? Wannan ne yake mana ciwo. Shi sa nake faɗa, na faɗa sai a ce ba na son ƙasan Cameroon. Ƙasan Cameroon ƙasa ce wato agence mota da ka yafe na talla touristique ta fi ma agence
Shauran nan, shauran tashoshin nan.
Ta fi ma agence jirgin sama.
Camair-Co.
A Cameroon, a ƙasan Cameroon ne kawai za ka ga wato agence na ƙasa ya fi na jirgin sama.
motar ƙasa
Bayan kuma jirgin sama ne ainihi
ya fi. Yau jirgin sama abin kunya ƙasan Cameroon, wai haya muka yi jirgin sama ma makwabcinmu Guinée Équatoriale. Haba, ba wai 'yan Guinée ku yafe ne, muna kallon ku, kuna kallon mu, ba wai ba ma son ƙasan ku ne. Yau ƙasan Cameroon ba mu kai wai mu sayi jirgi ba. Haba Zakari Sadu, ba za ka yi tashi yau da safe ka je ma Yola ka dawo ba, babu. Mutane za su tafi Makka kaman gobe, akwai wanda za su tafi umra, na gaishe su don na yi musu wani ɗan ƙoƙari akan injection corona. Wai RwandAir, wato Air RwandAir su za su ɗauka, Zakari Sadu.
Air Rwanda.
Duk wannan ne yake sa mu wato muna kishin ƙasar mu, muna so mu samu mutane a cikin RDPC ma da suke aiki. Shugaba mai ƙasa Paul Biya kuma da yake ya dawo, za mu ta magana, za mu ta faɗa, ya cire mana wanda ba su a aikin nan, ya saka mana masu aiki. Don me yasa? Don ƙasar mu ya ci gaba.
Madalla Sise Bamanga, za mu dawo gare ka insha Allah. Adamu, da akwai wani bidiyo da yake nuna wato gangancin wani direba. Yauwa, ina so ka sa mana wannan bidiyon domin kowa ya saurara, kowa wato ya kalli wannan direban yadda wasu, domin a koda yaushe akan zagi cewa gwamnatin ƙasar Kamaru ta haura ta gangara, domin yauwa, a bismillah, samu yabo kaga. Ɗazu ka yi magana, idan ka duba wannan, shi yaro matashi ne. Ba shi na ba ko mutum kaman kai ko Alhaji Danash ko Alhaji Garba ko shi kanshi Sise Bamanga, inda ya mallaki hankalin shi zai iya irin wannan tuƙi. To amma Alhaji, kuna ganin wannan, amma Alhaji, ana ganin wannan ba a ce
komai. Wannan ko zaman da ya ma yana nuna cewa ba direba ba ne. Zaman da ya yi. Ni transport na ja fa, na ce maka shekara 30 da wani abu transport.
City boy.
Ba wai
city boy. City boy ne ai.
City boy.
City boy da ba sunanka ne.
Sunana ne.
Lokacin babu goudron a Falaise ai.
Kamar da na gaya maka, zan dawo kan magana na cewa direbobi, gwamnati na da nashi laifin kaɗan. Kamar da kuka yi maganan hanya, tun da aka yi hanya, ni da nake ba gwamnati laifi, in ba yi sababbin hanya ba ma, a dinga lillike
duk ramukan da aka.
Ga su péage na nan su mai, an ba da péage na ma kawai wanda ya ɗauka ya dinga rufe hanya, zai rufe. Ramuka kam yana nan. To amma da ganganci, wanda na gaya maka direbobi su ne. Hanya kamar Yaoundé nan, an haife shi ya samu. Shi daga fitowar shi ya ɗauki camion gudu, da ya ja ya tafi ya dawo, yana gani ya saba da wannan mota, sai ya dinga gudu wanda ko kaza ne ya fito zai tsallake hanya, ya yi hakan nan mota faɗuwa zai yi. Manyan motoci akwai inda ake tuƙa shi, ta ce maka da dattabai ne suke ja. In ka tsayar da babban mota za ka ga mutum da ya fito a ciki babba ne.
Babban mutum ne.
Amma yanzu sai ga ɗan yaro ya fito, ka rasa ma ya yi har aka ba shi takardar tuƙa mota.
Ta wajen koyi baki ba
Alhaji. Su kuma ba sa bin dokan hanya kamar da ya faɗa. Ba sa bin dokan hanya. Su dai gudu, ko ta ina gudu, da ya ce 'Yan sanda ba sa tsayewa can, gendarme ba sa nan wajen, ba ruwan shi da plaque. Ko an ce ya gudu a 60, in ya zo shi a 140. Da babban mota kana gudu haka, ai kaya ma kai accident, kaya ne ke danne ka.
Kuma mutane ɗauke mutane ne kuma ɗauke da ina ɗauke da mutane ne a ciki, ba wai kayan.
Isa ka lura, duba duk accident da ake nan, za a gani manyan motoci ne. Duk accident da ake nan manyan motoci ne, saboda akwai règle tuka shi da za ka riƙa tafiya, wanda abu ya fito ma za ka iya tsayuwa. Amma inda suke gudun nan, ko taya ne ya fashe, ya hallaka shi kenan. Ya za ka ce hatsari ba zai faru ba?
To Alhaji Don Bayan, wannan ai ku ne da aiki, wani mataki ya ɗauka domin kafin a ba mutum babban mota ba sai an duba an bincike kansa kuma an ga cewa babban mutum ne kuma an ga shekarunsa ba?
Shi ne nake faɗa maka, na ce maka yanzu ba komai na sakewa ba. Ai da ba za ka iya samun permis mu, permis mu daga A har A ake da shi yanzu haka aljihu na. In ka fara jan nan ƙaramin mota, ba za ka ja, kaga kamar loi biyu ne. Transport, in kana nan da B, ba za ka ja transport ba. Eh? Amma kana da B na Bamenda ko na Buea, za ka ja transport.
To ya aka yi haka, Alhaji, kuma ƙasa guda ce?
Zan yi maka bayani.
Eh, babu laifi.
Shi B na Bamenda, in ka tafi auto-école, kana koya ne duka gaba ɗaya da transport.
Sun haɗa.
A haɗe yake.
Système anglo-saxon.
Suka ce su permis su na ƙarshe C ne kawai. A, B, C, babu wani. Amma na A, B, C, D, E, F.
Akwai G.
To, me ba na Angèle.
Na M.
Na wa masu na kasu na kasassun na ko?
Me bambanci? Suka ce ba za ka iya jan mota mai mutum 10 a personnel a nan. Eh? In an ce za ka ja transport, sai ka fara samun C tukunna ka tafi kuma ka dawo transport en commun.
A can wajen su.
A nan.
Eh, a nan shashin mu na wato masu harshen Faransa.
Suka ce ba su ga bambancin shi ba. In an koya maka daga tun da ka ja 10, me bambanci su? Ɗaukan kuɗi a wajen fasinja ne kawai. Bai da wani bambanci. Motar da kake ja ne kullum. To za ka ɗauki kuɗi a wajen fasinja, yanzu an riga an koya maka duka. Me yasa kuma za a ce sai ka je ka samu wani tukunna ka dawo wannan?
permis
Kuma ka lura za a gani daidai ne.
To wane ne ya fi, Alhaji Lurwanu Sharubutu? Shashin su can ne ko dai shashin nan?
To abin da ya fi, na ce maka, in ka lura da direbobi, yanzu ka je a transport, a bureau de transport ne, in ka je sai a ɗauki, ba su ma sun ga cewa 'yan Ingilishi sun ƙi wannan ba, to sai a buga maka B, C, D.
Haɗa maka gabaki ɗaya.
Sai a haɗa maka a rana ɗaya, za a ga date ɗaya ne, même chose.
To idan yanzu, idan kai yanzu ka zo ka tashi gaba da ka zo nan, zai aiki wannan lasisin da aka baka a can?
Ni nawa a Bamenda na yi Auto-École Martin, ina da katin su har yanzu da na yi Auto-École Martin. Ina da B na Bamenda. Ana kiran shi drop all. Duk ƙananan mota, duk ƙananan mota za ka ja, amma ban da camion. In ka samu C kuma na Bamenda, duk manyan motoci za ka ja. Tunda ba différence.
Har da engin.
C na na Bamenda. Shi da aka soma san canja permis a nan, na kai bureau transport, aka buga min layi duka har ƙarshe. C na na Bamenda. Don ba su da wani permis da ya wuce C. Ka da C na Bamenda, ka zo nan ko Yaoundé duk za a buga maka. Kaga différence.
Da sanin gwamnati kuma duk wannan, da sanin gwamnatin tarayya da yake ta tafiyar da al'amura.
Ne kawo wannan jayayyan da kake gani.
To.
Wato tun lokacin, tun farko ma aka fara rarraba.
Aka ce maka A moto, B poids léger, C, D Poids lourd.
poids lourd.
Kuma yanzu ka dawo
transport en commun. Ka dawo kuma transport en commun bayan motar da kake ja ne.
Bayan motar da kake ja ne kuma.
Kana da léger, kana da lourd, tukuna ka samu transport en commun. Transport en commun ne, c'est vrai, ana da tsawon shekaru ɗan 2, 5 haka sai ka sake tafiya ka yi visite ido.
Eh, magana idanunka idan zai iya.
Dole kana da certificat médical a kowane lokaci. To duk waɗannan
shi sa permis ka shekara 5 5 ne.
Waɗannan. To kaga Ka ɗauki ma duk irin abu haka, kuna ganin shi kamar kuci-kucin abu, to abubuwan da ya sa aka cewa wato Kamarun nan tuntuni ba ta haɗu ba gaba ɗaya.
in ya mutu.
A gaskiya ba ta haɗu ba.
To,
har ya kai da wannan tashin hankali.
Shi wannan batun accident, na kwanaki gwamnati ya yi magana, an tsaitsai da doka, radar a hanya, waye a hanya, ba zai rage wannan accident ba.
Wasu matakai da Kamar ya, Alhaji, domin yawanci gudu.
Na zuwa. Ba zai rage accident, wannan accident ba, saboda radar yana ɗaukan ka na inda, radar na ɗaukan ka inda aka saka shi cewa kar a yi gudu ya wuce kaza a wajen. In ka je gaba ka wuce shi, ba za ka yi ta gudun ka daga gadawa. In ka kusa inda yake, sai ka yi ralenti ba, ka zo ka wuce shi bai ɗauke ka ba. Ka je gaba ka yi gudu. To, na yi tambaya, minista ya faɗa duka yadda za a yi. Da daddare an ce a yi Yaoundé awa 6. Ko ba haka ba? To yanzu ka tashi a nan ƙarfe 5, example nake bayarwa, ƙarfe 5 na la'asar, kafin ka fita Douala nan ma ya sa awa nawa ka yi?
Ka yi 3.
Eh?
Ka yi 3.
To in ka je kai awa 3 ka fita, in ka fita me za ka yi? Gudu, don ka ɓata lokaci a baya.
A wancan shayi ka ɓata lokaci.
In ka je ka accident aka duba ma takardar da aka yi sa a Douala, za ka kai awa 6. Amma ba ka isa Yaoundé ba. Mu da an gayyace mu kamar syndicat, zan gaya musu yadda za a yi radar su ya dinga aiki. To amma zan nuna musu kuma yadda za a yi wanda kowane direba ya wuce wannan dole a kama shi. Muna da wannan secret ne a hannunmu. Muna jira gwamnati ya kira, in ya kira mu za mu zo mu kawo mishi wannan tallafi.
To Alhaji, ana jira har yaushe? Domin a koda yaushe kwa iya ku a matsayin ku na wato shugaba na waɗannan ababen da ka lissafa, musamman masu sa ido kan lamuran da suka danganci wato zirga-zirgar ababen hawa a ƙasar Kamaru, ba za ku iya ainihin kira ga minista cewa a gaggauta saboda mutane na ci gaba da rasa rayukansu ba, a ɗauki wannan matakin cikin gaggawa?
Matakin da gwamnati, minista yake ɗauka, daga accident ya faru sai a kira wai 'yan agence de voyage, masu To masu motoci me suka sani a ciki?
masu kamfanin motoci.
Mutum da yana zaune a bishi bai iya ma tuƙi ba, ya sayi motar shi ya sa hanya.
Kuɗin shi kenan.
Direba da yake tukawa me ya sani kuma banda wannan, kuma da kuɗin shi me ya sani?
To yawanci ana dakatar da su, Alhaji, ba shi sa nake tambaya, domin yawanci su ne ake dakatarwa domin sun yi haɗari.
Kun yi magana akwai syndicat. Dole a kira syndicat ya tattauna da su me yake faruwa, abin da yake faruwa haka.
Ku bayar naku
shawara. Za mu ba da namu shawara. Na ce maka ni na isa in yi hanya Yaoundé, in suna son yi sign takarda. A shekara guda mu ga accident nawa ne zai yi. To amma ba za a yi ba, sai a je a kira 'yan masu motoci, a yi magana da su, kuɗi ya ƙare yanzu, an ci wannan kuɗin, su koma bayan sati 2 ka sake ji kuma an yi. Très simple. Za a kira mu, za mu ba su yadda za su yi, accident ba zai faru hanya.
Madalla Alhaji, za mu dawo gare ka insha Allah. Ali Danash, ka ga shi wannan direban da ya ja mota, to ni ban sani ba, bai ci a ɗauki mutum kai kasancewa wannan direba dai abu ne da kamar wuya a ce ya isa inda ya isa, dai ikon Allah. Kuma gashi ya ɗauki kafa ya ɗora kan mota yana ja, kuma ga telefon a hannu, kuma ku kuna cikin wannan motar. Domin akwai wasu da suke cewa mu kanmu ma masu shiga cikin motar ma muna da namu a ciki. Idan ka lura cewa wannan fa abin da yake nan ba daidai ba, ai ka isa alal misali idan an zo wajen da ainihin sojoji suke na binciken motoci, ka fito ka kira wani soja ka ce ai wannan direban nan a gaskiya bai dace ya ja mota ba, kai ba za ka shiga cikin motar ba. Kuma yanzu kai ba ga ce wani tsari za a yi, domin mutane ma su ma suna ganganci shiga motocin da ba bisa ka'ida ba. Tafiyan da ake, kaga wani ma duk bakin shi ma warin giya.
Shi sa aka fi ɗaukar musulmai domin su ana tuna cewa ba su shan giya.
Eh, to ga wannan musulmi ba shan giya yake ba, amma kuma kaga aikin da yayi.
Sai ka ga akwai ganganci ƙwarai da gaske. Na farko tukuna zan koma na kan abin gada, wallahi dole ne kowa ya je ɗauki mota a tasha. Farko tukuna kowa ya je ɗauki mota a tasha. Na biyu kuma su 'yan sandan da suke hanyar su tosa aikin su a gaskiya. Su tosa aikin su. In ka shiga moto ne za ka ga ana saka lamba. A ce maka in ka ga dai direba ya yi wani irin abu da salo da bai dace ba, ka ce kusa ka ce ya ce maka kira lambar nan ka faɗa. Da akwai masu yi, da akwai da yawa ba su yi. Amma ko ka tsaya gaban gendarme, ka ga shi gendarme nan daga ka ya yi tsaya fa ga ya leƙa ga jikin mota, to jaka 2 shi yake jira.
Ka ba shi kawai.
Aka ja ka ba shi jaka 2 shi kenan.
Wani mota ma ba
takardu. Wannan sake koma ya ɗora kafan shi, wani ma, wannan ma da kyau wai. Musulmi ne. Wani duk da kwalban giya a gefe. Yana shan giya yana tafiya
abin shi. Kuma kuna ji kuna gani yana shan giya.
Yana shan giya yana tafiya. Wai ka ji ma waɗansu ma Wanda su rayuwar watakila bai dame su ba, su ji cewa yana saiɓi.
Gudu suke su sauri, sauri, sauri.
Mu ba mu da lokaci yau nan, muna so mu je Yaoundé mu dawo yau. Yana faruwa, yana yiwuwa, amma duk wannan ka zaga ka gani, duk wannan ai aikin gwamnati ne. Ta sa mu mu yi hankali, ta sa mu mu yi aikin gwamnati. Duk wannan contrôle routier aka ce, prévention routière aka kira ta ba. Prévention ba aka kira fa, ba wai ba torture ba ne ba.
Kar in yanke maka magana. Wanda kake ganin su hanyar Yaoundé nan da riga, kowa ya faɗa, an ɗauki sunan su an sassaka, an saka su a hanya. Kana ɓillowa sai ka su hanya sun saka su a tsatsaye su tare ka. In ka zo ka tsaya, daga zuwa sai zo, ba mu ci abinci ba tun da safe. Kamar kai ka sa su aiki. Sai ka sun ɗauki ma kuɗi ko ya kai, ba sa ma duba me ya mota. Kuɗi kawai.
Prévention routière aka ce. Prévention routière nan a shirya sojawa saboda kai mai tuka mota da gudu, ka hango su ma ka ji tsoro ka ɗan rage. Amma ba zai yiwu an saka prévention mutum ya je maƙale a gindin itace ya ɓoye a jeji, wataƙila maciji ya cije shi ma, wai ka fice da gudu ya fufu ya ɗauke ka foto. Ko ya kira can a kama ka, ka ba da jaka 25 ka fice ka ci gaba da gudunka. Na biyu kuma da kake gani, in ka duba ka ga hanyar Yaoundé da muka fi sabawa da kuma hanyar can da muka dosa bi, za ka ga an sa maka 60 kilomètres. In aka saka haka aka sa 60, shi kenan ka dinga tafiya kenan, ba za ka ga wajen da za su maka nan 60 nan ya ƙare ba. Da kamar wuya ka ga an sa alaman nan an nuna maka gudu za ka yi a wannan wajen, kuma an nuna maka alaman inda yake ƙarewa.
Babu. Ka dinga tafiya kenan hakan nan har.
Ka dinga, sai wani wajen za ka sake ka gani kawai an saka 40. Shi kenan.
Gaskiya ne wannan.
Haka ake tafiya. A kan waɗannan ake tafiya. Kaga sojojinmu nan a fara a tarbiyyar da su. Zo su fitowa hanya, ai ana son su a hanya, ana ganin su, ba irin masu riguna da Alhaji yake faɗa suke nan kawai su je su tafi abinci ba ne. In dai mutane suna ganin sojoji ba su san kuma ba wai waje ɗaya ba ne. Za su tsorata, za su zo su rage tafiya da mota. Don babban laifin yadda aka faɗa masu tuƙa mota ne. To amma kuma laifin gwamnati me? Ba mu da wani hanya, ba mu da wani damar tafiya zirga-zirga cikin garuka ban da hanya. Mun yi yawa kuma motoci sun yi yawa. Ba mu da wani dama, ba jirgin ƙasa, ba jirgin sama.
Kuma kowa ya kama
aikin shi. Kowa na so ya tafi Yaoundé. Kowane mota ne yake tafiya Yaoundé.
Madalla Ali da nashi, Alhaji Abubakar Garba.
Kowa ya aikin shi. Ka gani, zan da haka ina ƙara masa abin nan. Yanzu haka ni ina tafiya Yaoundé da asuba. Kowane lokaci zan tafi sai bayan mun yi sallah asuba nake tafiya. Ka san abin da yake damu ni? Ina hanyar village nan. Wallahi baka hankali a nan ba ma za ka fasa injin motar ka dawo. Ina abin da yake tsakiya tsakiya hanyar nan. Engineer nan ba su yi shi da kyau ba. To tunda ba su yi da kyau ba, me zai faru? Maire ya isa ya ɗauki farin fenti, ja da fari, ja da fari, ya yi abin tsakiyar nan.
Domin hana mutane gudu.
Domin ka kunna fitila haka, za ka ga ja da fari.
Sai haske.
Za ka san da kake Camion kullum ba ka gani wata hanyar shiga gidan Buban nan?
tafiya. Wato da nesa baka gani ma cewa da akwai abu a wajen.
Ba ko
fenti babu a kai. Camion kullum a nan sai ya shiga.
Wato ba abin da ke nuna cewa
alama,
ba alama. Kana zuwa ne kawai sai ga abu a gaban ka.
Bum kawai shi.
Wani ma ba kai baƙo ne hanya, za ka je kana so ka wuce wani mota, sai ka zo ka hau abin tsakiya, ya cire maka inji kawai.
Alhaji Abubakar Garba.
Na'am.
Ka saurari magabata sun yi bayani masu gamsarwa. Yanzu kai me za ka iya cewa? Domin a tafiyan da ake yi an yi magana hanyoyi masu kisa, domin yana daga cikin musamman ma wasu ramukan da ake tarwa a hanyoyi wanda yake kaucewa, ga kuma an yi magana in su kansu sojojin waɗanda zan ce jandarmomi yawanci ake sakawa wannan wajen domin ganin cewa an sa kula, an sa ido kan lamuran da suke wucewa. Kwanakin baya a hatsarin da aka yi a nan Falaise ɗin na can nan, domin motan da ke ɗauke da man fetur nan ya shige ainihin 'yan sanda, wato sojojin jandarmomi da suke wannan wajen.
Akwai ma ɗan sanda ciki.
Yauwa, a ciki ma da yake raka su ko? Domin kar wanda yake can ya ainihin, kuma mai ne da aka yi da ba bisa ka'ida ba, kuma ya kai ga ainihin kashe mutane.
bayan
Yanzu kai a tafiyan da ake yi, me za ka iya cewa? Domin idan dai ba a ɗauki wato mataki, ita kanta gwamnati ta sa ido, ta sa lura akan ababen da ke shigewa ba, ina ga abin kamar da wuya ne a ce za a rage.
Kamar da ka faɗi, mataki dole gwamnati ta ɗauki mataki. To amma in gwamnati ta ɗauki mataki, est-ce que mun ɗin muna bin wannan matakan ɗin? Ɗazu a dai wani magana da yake nan yake da muhimmanci.
In aka yi accident, za ka ji galibi behe ya yi suspendre mota. Amma ba za a yi wata ɗaya ko ba za a bar motan ta cika wannan ka'idan ba, sai ka ji waɗansu groupe de pression sun zo sun ce a'a, a yi haƙuri, a yi kaza. To shi isa kaga wani sa'in kamfanin transport, transport de personnes et transport ɗin marchandise, wani sa'in minista na nan dépassé.
Abin ya fi ƙarfin shi.
Ya fi ƙarfin shi.
Wani ma daga sama yake zuwa ma.
Kaga me a ciki? Duk wani abin nan da akwai ƙa'idodi. Tafiya an san cewa daga Duwala zuwa Yawunde hawa kaza ne. Daga Duwala zuwa Bafusa hawa kaza ne. Daga Bafusa zuwa Yawunde, daga Yawunde zuwa Bertoua, hakan nan. Kowane babban gari ina cikin ma da akwai map mai nuna maka cewa daga Duwala zuwa Yawunde har hawa kaza ne. To kamar da duk aka yi magana, matsalolin ɗin ana gudu ne ya fi ƙarfin, na farko ya fi ƙarfin hanya, na biyu kuma ba ma respectant ɗin
dokokin
vitesse. Domin ainihin a nan matsalan yake, ba ce hanya, mu duka muna tafiya, hanyoyi yawanci sun ɓaci. To amma da muna respectant ɗin waɗansu ƙa'idodin ɗin, to wani choc ɗin ba za mu samu irin mutuwa hakan nan ba, za a samu.
To amma ba
irin haka ba, ka ji mutane 40 a lokaci ɗaya. Wannan ba wai Kamaru ne kawai, amma duk garin da aka yi a duniya aka yi hakan nan, ka san da akwai abin da ba a yi respecté ba. Na biyu, me zancen shi maganar da Ali na gidan visite technique. Wallahi tallahi dole ne gwamnati ya canja tafiyan zancen visite technique. Don centre nan a Somi suna ƙoƙari, amma yanzu su ma sun shiga cikin rikici.
An ba mutane da yawa ne.
A'a, su ma sun shiga rikici.
Ka san kasuwa ne.
Rikicin da suka shiga.
Da gwamnati da yake yi.
Yanzu sai ka je da carte grise mota, amma ba motar ne za ta hau ba. Da carte grise mota za ka tafi ka biya, amma ba motar ka ne zai hau ba. Wata mota take nan en bon état, ita take hawa, a yi imprimer a baka, ka tafi. To kaga irin abubuwa dole ne gwamnati, ministère du transport, a saka su masu imposer waɗansu dokokin da dole su yi respecter.
Shi sa yanzu bari in ƙara maka. Shi sa gwamnati sun yi wani doka yanzu. Duk wani mai gidan visite technique. Yanzu ka duba visite technique da na yi watan da ya wuce nan, akwai foton mota na baya. In kai wa mota sai appareil ɗauki foto, ya fitar da shi sai ya fitar a bayan mota,
a motar ɗin. To kaga a bayan visite technique. To kaga an so mu samu hanyar da za a rage musu wannan rikicin. Na biyu kuma menene? Su waɗanda ake suke tsayawa a kan hanya cewa kamar da ake ma prévention. Gaskiya akan manyan hanyoyi, police, gendarmerie, abin nan ya sunansu, masu syndicat na prévention ne.
C'est dissuasif.
C'est dissuasif. To, c'est vrai, gwamnati bai da adadin sojoji, bai da adadin police, bai da adadin syndicat wanda za su dinga tsayawa hanya. Amma yadda ake tafiyarwa ɗin, dole ne a canja mata Salo.
salo.
Domin me? Idan akwai ɗan échec a ciki.
Da akwai rashin
ƙwarewar aiki. To, kaga aka tafi hakan nan, a lura da kyau, a lura da kyau wa'annan irin abubuwan da kuma zancen péage. Péage shi ma wannan même matsala ne da gidan auna visite technique. Même matsala ne, domin kuɗin da péage yake bayarwa, en principe, a étude da suka fara yi, suka bayyana wa gwamnati cewa kuɗin péage da akwai wata menene routière.
Conseil routier.
Conseil routier. Ita ta dinga amfani da kuɗin, tana lillike duk hanya.
Wato kwangila aka ba mutane ne na ainihin.
Oh, démembrement gwamnati.
Démembrement gwamnati ne. Ba wata démembrement gwamnati.
Wane ne, wane ne.
Tafiyar da duk inda ya ɓaci, dole ne su fidda kuɗi a yi wannan gyaran tun hanya bai lalace gabaki ɗaya ba. To kaga duk wannan ka duba kaga da akwai mutane wanda suke amfani da shi. Kuma wayannan duk irin abubuwan da suke nan a ka'idan tafiyar da hanyoyi, tafiyar da ya motoci za su yi tafi, mu kanmu masu tuka motocin da wanda muke ɗauka, abubuwa ne wanda zai kare al'umma.
Madalla.
Zai kare abin nan, zai kare mu mu duka. To amma a sake tashi, gwamnati ya sake tsayuwa tsaye, a sake binciken waɗannan mutane suke tafiyar da waɗannan abubuwa.
Sabila da intérêt ɗin al'umma, domin koyaushe mu muke mutuwa 40, 50. Abin da nake so in ƙara kenan.
Madalla, za mu da akwai batu na biyu da za mu shiga, amma na so ba ma Sisi Bamanga da kuma kowa minti sekon 30, wato me ya cancanta a yi domin a magance matsalar haɗurruka a ƙasar Kamaru. Sisi Bamanga, bismillah.
A gurguje, Zakari Sado, ni fa hanyoyin fita wannan situation menene? Gwamnatin ƙasan Cameroon ta kuma buga hannu a tabul.
Kan tebur ko?
A kan tebur. Wato minista ya fito ya yi magana kan nan, wannan ba daidai ba ne, don Mun riga mun gani ministoci suna Abin da za mu iya gaya mutane daidai hanya, don yanzu na yadda muka faɗa, wai mu jira zai mana hanya, mu wance wannan.
ba shi ba ne mafita. sun sha yi.
Daidai hanyar da muke da shi, a lilliƙe mana ramuka. Ka gane ba? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a sa mana wuta a hanyoyinmu da daddare, wato ya zamance cewa da ƙarfe 9 safiya ko ƙarfe 9 goma an kana hanya babu bambanci. Wannan ne manyan ƙasashe. Manyan ƙasashen kana na ce maka ƙarfe 10 dare ka ɗauki foto ko kuma ka tsaya ka ɗauki foto, Za a ce maka da rana ne.
kamar rana ne ko?
Wannan na biyu kenan, hanya na biyu. Na uku kuma, in ka ga su syndicat kamar su Alaji, syndicat 40 ne a ƙasan Cameroon yake juyawa. Yau ya yi shekara wajen 5 da ni na shina, zai iya sama da haka, amma 5 da ni na shina ake daddanne su syndicat, su Alaji da suke so su fito su nuna Ɓacin ransu.
ɓacin ransu.
Ana daddanne su. Ka gani, wato a gaskiya in ka duba matsalolin ɗin suna da yawa. Matsalolin na ƙarshe kuma da nake son kawo, kaga Alhaji ya yi maganan su plaque, su signalisation a hanya. A gurguje na son gaya maka abu ɗaya, ƙasan Cameroon ƙasa ne da ita kaɗai a duniya da take da plaque da take da shi yau. Don ka tafi duk Don ka tafi duk ƙasashe, an daina yin plaque da ƙarfe.
tun tsawon shekara shekaru ko?
Don abu biyu, ƙarfe, su ƙanninmu da suke nan a anguwa suna yankewa su je su sayar ma masu yin tukunya a makiya. An daina yin wannan. Yanzu su plasticide ake utiliser, wato wani matière kaman abin nan, kaman roba, wannan ake amfani da shi. Kuma in ka duba a hanya, ƙasan Cameroon ne ƙasa da kai in ka ga panneau, in ka buga mata wuta ba ta yin reflect.
Ba ta Da shi.
da maka da wannan. Wato ban san ya ake ba. To in ka duba, a'a, Bamanga minista ne, ya san Alhaji ɗan uwan shi ne, a'a, ya san Sadu, haka ake yi a baka kasuwa ka yi, ba ruwanka da abin. Don wannan matsalolin da yawa ne. A gurguje na son faɗa, wato masu kisa a ƙasan Cameroon 'yan uwanmu ne, mu ne. In ka ɗauka daga gwamnati, daga masu tuƙi har masu zama a hanya.
Yana muka ga direban nan shi
wani sanja, wato mu duka mu sanja halayenmu, mu sanja abin da za mu yi, don mu ne, ba ruwan gwamnati. Su in za su tafi Yaoundé da jirgin sama suke tafiya, kuma da manyan 4x4 su kira soja, a yi masu, a tsare hanya, a yi masu,
a taimake su ko tafiya shigewa.
Cortège. In dai ba mu sanje ba, abubuwa ba zai iya tafiya gaba ba. Wato a nawa ganin ka ɗauka, zan ba da kashi 60 mu mutane, kashi 40 kuma gwamnatin ƙasan Kamaru.
Ka raba kenan. Alhaji Rilwanu Sharubutu. Magana ta ƙarshe, kai ya kake ganin za a iya magance wannan matsala kafin mu shiga batu na biyu?
To, ni magance wannan matsalar, na ce maka in aka kira mu, muka zauna syndicat da gwamnati, za mu yi maganin wannan abin. Saboda kamar da na gaya maka, shi radan nan ba zai rage wannan abin ba. Don rada sai inda aka saka shi cewa kada ya gudu.
Shi bidiyon da yake ɗaukar mutane yayin da suke gudu ko?
Eh, to kana da wayon ka, in ka kusa wajen kai tafiya a hankali, ba zai ɗauke ka.
Yawanci sun riga sun san ma, yawanci sun riga sun gane yadda suke da.
Bari in taɓa, Bari in taɓa wa gwamnati kaɗan abin da za mu iya yi kafin yana da zurfi, amma sai mu mai rai ne zai iya yin wannan.
akwai masu sa jaka 25.
Rada ba zai iya yi ba. Domin kamar da suka faɗa yanzu, Yaoundé a tafi awa 6 a yi kaza ga rada. Rada a bar shi. Ya kira mu, syndicat muka zo, muka yi réunion da gwamnati. Mu ce to a sa mana namu budget na biya 'yan A sa kawai an Douala Yaoundé, mu yi aiki shekara ɗaya.
aiki. Haka ne, haka ne, kuɗi. A duba a gani.
A duba accident da ya fito. Za a ga babu, a kai mu, a ce mana to an ba ku kuma wani hanya kaza. Ya zai faru? Mun san da radan su yake. Mu syndicat kuma za mu yi namu radan namu, namu mai rai ne.
Mutum.
Mutum.
Mutum. Za mu fita nan, in ka fita, za ka fita Douala, za ka same mu. An mun kankare filinmu, muna zaune da ɗan ɗaki. Kowane mota in ya zo zai shiga nan.
Tsaya, mu ɗauki lambar mota.
Lokacin
da ya shigo. Mu rubuta l'heure da ka tashi a nan. Yaoundé ne destination ka. L'heure da za ka tafi, l'heure da za ka isa. Mu sayi, mu yaga da mu baka, muna da souche. Kana cikin tafiya, ka kusa Edéa, za ka sake samu. Ka shiga ta nan.
Su ma
za su gani l'heure da ka taso Douala, su ɗauki cachet su buga a kai.
In ka yi respecter.
Kan ka yi respecter. In ba ka yi ba, tun a nan za a riƙe ka ma, ba za ka tafi ko ina ba. Kafin ka isa Yaoundé za ka same mu kaman waje shida ko bakwai. Me zai sa ka yi gudu kuma?
To, wannan shi
ne. Sai dai ka yi gudu ka je ka zauna a daji kana jira ka ce dinga ganin lokaci. Kana hutawa kenan ko?
Abu ne mai kamar wuya. Ali Danash.
Wato farko abin da
A gurguje za mu shiga.
Ba Kamaru ba su da kuɗi, amma da akwai abin da Kamaru za su iya yi. Wajen hutu ma a hanya ne tukuna.
Yawa.
Wato a sake a dosa ɗan gwaji a kankare.
Mutum ɗan huta ko? Domin bacci ma yana daga cikin wato kuma gajiya.
farko abu. Na biyu Wato manyan-manyan agence ɗin gaskiya a lura da gwajin da direbobi suke hutawa.
Wani ma ba ɗan lunguna.
Wani gwajin babu ma lungun ma dan direba ya zo je huta, kuma magana albashi ne, mutum ne an ce mishi jaka 30 za a baka wata. Kuma kowane baya ɗayan kai ka dawo kana da jaka 15. Ba dole ya uku ba ko huɗu. Bai ƙi yin bacci ya uku ko ƙwaya ya sha. Abin nan. Na uku, lalle kuma wato gaskiya, gwamnati ta kira su syndicat, su conseil routier, su direbobi, su wane ne, syndicat direbobi, a zauna a yi dosa shawara.
A tattauna.
Gwamnati RDPC ba ta gaji wannan ba ne. Babban matsalar ta ba ta gaji shawara ba.
Shawara da mutane.
Ita formation ENAM ne. Prenez le commandement. In ka ɗauki commandement shi kenan ka yi abin da ka ga dama. Na huɗu, na ƙarshe, Ba wata ƙasa a duniyar da bayan accident mun yarda.
A gurguje, Ali Danash.
Amma babu kuma wata ƙasa a duniyar da mutane za su mutu sama da 50 shugaban ƙasa bai fito ya magana ba. Babu wani ƙasa a duniyar nan da zai yiwu haka. Wato a wani lokaci shi muka kamar cewa ba mai iko bai nan. Ya fito ya yi magana, ya ce ni ma na nuna baƙin ciki na. Ya dosa fitowa, in ya fito ya magana za mu san cewa yana lura. Su ministoci su ma za su cewa yana lura. Za a kira syndicat, za a kira wane ne, za a canja tsari.
Kun tambaye na corona ya fito ya ce.
Shi mun tambaya ba aikin shi ba ne? A ba shi mun tambaya ba.
A matsayin shi na shugaban ƙasa ya lura cewa corona ya kisa da yawa, ya fito ya yi bayani. Wala Allah ma wataƙila kafin ƙarshen shekarar nan zai fito ya yi bayani akan wato
haɗuran da ke. A ƙarshe ma me muka samu yanzu? An so mu kawo mana langage militaire kawai, Delta.
Madalla.
Omega, wane ne, wane ne.
Seconds 30 ba, ni ban samu.
Oh, kada ka yi,
za.
A gani, ai ni ban yi magana ba.
Alhaji Abubakar, kai Na baka.
magana. Ban yi magana ba.
Da ya ɗauka ne, bai second 30 ba.
Domin da akwai rushewar gine-gine da za mu yi magana a kai. To, na baka second 30, second 30, to bismillah.
Second 30.
Bismillah, Alhaji Garba.
Second 30 na.
Na baka second 30.
Haka ne.
Kana so ka mai da martani. Bismillah, na jin ka. Bar shi magana sai.
Sai 30 shi.
Kar ɓata lokaci, Alhaji Abubakar Garba. Kana da magana, yi haƙuri.
Bon. Na ji abin da yadda kowa yake proposition. Kun san shi da akwai maganan da Ali ya fara yi. Dole ne gwamnati ya dawo kai. La qualité et le type de voiture qui doivent circuler au Cameroun.
Wasu irin motoci ne za su yi yawo akan hanya ko?
Bayan haka, a yi créer wata babban ko kamfani wanda za ta yi régler ɗin vitesse ɗin motoci selon leur catégorie.
Wato gudun motoci.
In kai accéléré, ba za ta tafi ba. Da akwai motoci wanda suna
da su bus nan da suke, bus da suke zuwa nan yanzu haka ne, an riga an sa su kar su wuce 100.
Voilà. C'est déjà quelque chose.
An yi régler pont su haka.
Voilà. In aka je haka, aka fara bloquer les voitures de plus de 20 ans, ba za su shigo ƙasan Kamaru ba. Quel que soit le type de véhicule, a fara sharewa. A dawo kan duk wani motar da zai shigo a ƙa'ide, motocin da suka yi kamar 6 ans en Europe za su iya shigowa, a saka musu kuma wannan système ɗin.
Kamar irin wanda Sise Bamanga ke suna shi shigo ko? Na shi shekara 20 ke
gara. Kana ji ai, in aka yi haka, amorce kenan wanda za a soma don duk wannan rikicin da akwai abu facteur biyu, da akwai limitation de vitesse et la fatigue.
Alhaji Abubakar, a gurguje don Allah.
Su ne biyu, gajiya da kuma in aka saka wannan abin ɗin za su gagara gudu a tombeau ouvert kamar da ake faɗi.
Madalla. Sise Bamanga, second 30.
Ni kam second 30, abu ɗaya ne na manta kuma muka ɗan manta nan ba mu faɗa ba. A gaskiya muna da bukatan minista Galibi Bele Jean Ernest Messama Ya sa mana, wato, ya sunan shi, mutane a hanya, ban san ya za a yi ba, wato agent de secours. Don ka ga
wato masu kawo agaji yayin da aka yi haɗari ko?
Daga an yi hatsari dai.
Suna nan wani wajen a cikin minti 5 haka.
Minti 5 haka, ko ban san ya ake, ko da helicopter ko da mai, don ka duba hakan nan, in aka yi hatsari a ƙasan Kamaru, mutane masu
tsaye
da motocin shi, waɗansu tsayar da kasuwansu, waɗansu fito suna taimako. Wani da adda ma ake datsawa hannunka, na ga wani bidiyo, hannunka ma na aka ce dole ne za a datsa ma da hannunka. Kaga wannan ina so a saka mutanen da wannan aikin su ne, wato daga an yi abin nan ne kawai su kawo assistance.
suna nan wani wajen
Don mutane da yawa, don muna ne, don Don
ba aikin akwai direction protection civile.
wani a Atanga Nji ko?
Okay, to, don da yawa mutane na magana, na mutuwa, wato tsakani
don jini ma kawai. Da akwai batu biyu da muke da shi. Na ba
Don wannan nake so
kila dai batun ba za mu yi ba kenan. Domin kowa na so ya magana.
Batu mai muhimmanci.
Alhaji.
Ya yi magana ya shiga kaina. Mu yi proposal wa gwamnati tuntuni. In ka lura za ka ga wannan 3 years guda biyu na nan. Mun fara kawowa. A rubuta secours universel. A ba mu ɗan budget kawai zuwa na hanya Yaoundé Douala. Ko ba accident, wani ya taso yana tafiya Douala, wanda ya tashi yana komawa zai samu accident, sai su kwasa su kai dabta.
Madalla, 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 Alhaji Rilwanu Sharubutu. Mun ji.
To kai dai ƙasan nan abin da zai fi, in kai sai a ce budget, budget, sai an kai assemblée, assemblée ko sai a yi shari'a
ta. Madalla, madalla Alhaji, madalla. Mun gama da wannan, mun gama da fata dai mun gama da wannan batun domin kar a sake dawowa kai. Yawwa. Za mu ɗauki batu, wato batu na biyu na maganar rushewar wato gine-ginen da ake yi a nan ƙasar Kamaru. Domin idan an duba za ku ga cewa yawancin gidaje masu hawa uku, hawa biyar na rushewa, kuma za ka tarar da cewa akwai wasu ma gidajen da gidajen haya ne ɗauke da mutane yake rushewa kan mutane. Kuma abin na ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Kamata a ce a nan Hausa Bakwai mun yi magana kai, musamman ma ku masu faɗa a ji, wanda kuma Alhaji Rilwanu Sharubutu yana daga cikin waɗanda suke da masaniya kan gine-gine da sauransu, da yake ya kasance mai ɗauke da gidaje da dama. Domin a tafiyan da ake yi, ana gani kamar wato gwamnati ce ba ta wato bin ka'idodin da ta sanya na gini, saboda a koda yaushe mutum da farko maganan fili, da akwai yanayin da ake samun fili a wani waje, da kuma yanayin da za a yi gini, kuma maganan wato kayayyakin aiki na maganan gine-ginen shi ma yana da wato kamata ya ce an yi magana a kai, da siminti da sauransu. Alhaji Rilwanu Sharubutu, zan fara baka magana yanzu. Kai Alhaji Sharubutu, ya kake gani, mecece matsala game da wata matsalolin da yake faruwa a ƙasar Kamaru, musamman ma wajen gine-ginen nan da yake mutane na rasa rayukansu da dama a koda yaushe? Akan zargi gwamnati cewa ba ta sa lura, domin kowa na buƙatar ya yi fili, sai fili, ya yi gini, kuma daga baya sai a zo a tarar da cewa wannan ginin bai yi ba, sai ga ginin ya rushe. Wani ma ana gaya ma gwamnati cewa wannan ginin da ake yi fa da akwai haɗari. Sai ce wai, okay, to me yake nuna cewa da akwai haɗari? Ba sa zuwa wannan wajen domin dubawa, amma daga baya kuma sai a ga wannan ginin ya ainihin rushe. Kafin baka magana, Rilwanu Sharubutu, za mu je mu ga wani bidiyo. Wannan abin ya faru ne a nan birnin Douala a cikin 'yan kwanakin nan, musamman ma wato makon da ya gabata a cikin wannan birnin. Ga wani gida da kuke gani yanzu haka nan da za mu gani da idanun basira yadda abin ya faru. Adamu, bismillah.
Ouais,
Non, on sauve la vie humaine, sauve le matériel.
Faut
descendre un moment, le tueur.
Tu peux pas arranger pour que ça, on voit bien comment c'est en train de tomber là. Là, ça tombe.
Je n'avais jamais vu ce genre.
Maman, moi. Hey.
To, madalla, madalla, Alhaji Rilwanu Sharubutu. Kaga wannan ginin, kai mecece, me kake gani farko, mecece matsala?
To, matsalan wannan ɗaki da farko dai, Filin da aka yi gini, in ka lura wanda ya ginin bai bi ƙa'ida ba. Don wajen ɗin ba waje ne wanda zai ɗauki ɗakin sama haka ba. Domin in za ka yi gini, akwai wasu wanda za ka je ka biya kuɗi su zo su auna filin, su ce maka filin nan ba zai ɗauki ɗaki ba. In ka yi kuma zai rushe. Abin da za ka yi, za ka biya kuɗi, wani ana biyan su wajen miliyan 1.5. Za su zo su fitar maka da komai, a zo a auna, ka kwashe ƙasan, ka kwashe, ka haƙa rami ya kai har ƙasa, ka kawo jungon nan ka cika, ka tafi da zuwa hawa ya matse, su sake zuwa su saka a farensu. Su garin bai yi ba, sai ka sake cirewa.
Ikon Allah.
In ka kai waje aka yi yana nan da norme, ɗaki ba zai faɗi haka ba, na farko kenan. Na biyu, ka ga wannan ɗakin tun da aka yi shi, kwanon saman shi ma ba yi da kyau ba. In ana ruwa yana dukan simintin ne. Ƙarfin siminti zai ƙare, ya bar maka yashi. To kila dama ba sa dozin ɗin Simintin da ya dace ba.
simintin da ya dace a ciki ba.
Kamar da na gaya maka, ka ga wannan ɗaki ruwa ne ya cinye shi ta ƙasa. Kwata na nan wajen, mun je wajen. Ruwa ya cinye fondation ɗin, sai ɗakin na sauka kaɗan kaɗan.
Yana tafiya gefe gefe.
Shi sa ga aka cika, in ba haka mutane za su yi mamakin cewa ya aka yi, an san zai faɗi ne, an san zai faɗi ne aka zo aka ɗauka, ba haka ba ne. Yana tafiya ne a hankali, ya sauka kaɗan, har ya karkace. Shi sa ga mutane suka dinga ihu, an fita kaf cikin ɗakin ne.
Sun samu sa'a, da akwai wasu ba sa samun nasarar fita.
Yawwa, an fita ciki, ruwa ya cinye wajen. An yi fondation mai kyau.
Da yake Duwala cikin ruwa take ma gaba ki ɗayanta. Duwala ciki.
Ruwa, an yi fondation mai kyau, ɗaki ba zai faɗi haka ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, kamar da na gaya maka, simintin ruwa wanke cikin ɗakin tuntuni. Shi bai da wani ƙarfi. Na uku kuma, kila ƙarafunan da aka yi da shi, za ka je ka ga bai nan dans les normes. Domin hawa biyu za ka yi akwai ƙarfen shi.
Idan hawa ɗaya ne ma da ƙarfen shi.
Akwai ƙarfen shi. In ɗaki ne kawai za ka yi haka, akwai ƙarfen shi. Mutane ba sa bin wannan. Ko wani ya je ya yi fondation na ɗaki kawai, da yake ya samu ɗan kuɗi ya ce da ya je sayi wani fili, sai ya ƙara kan wannan.
ɗauki ya
In ya ƙara, kaga ya masa nauyi. In ya yi nauyi kuma dole ya yi haka. To abu ukun nan shine. Kuma inda ya bi ƙa'ida, ya je ya bi wannan waɗanda nake gaya maka, ya biya kuɗi, za su nuna mishi cewa ga inda zai yi, ya haƙe ƙasa, ya kwashe, ya zuba sabo. Ba zai yi haka ba. Kuma communauté urbaine ya je, yanzu ka je za ka ga bai da permis de bâtir. Ya gina ne kawai haka. Inda ya je maganar permis de bâtir. Permis de bâtir za ka nuna plan ka duka, hawa uku ne zan yi. Hawa uku kuma miliyan 20 ne. To a miliyan 20 suna da pourcentage su, sai a cire ka biya. Za su dinga turowa ana duba in simintin da ka sa hoton nan ya yi daidai. Ingénieur su za su zo su duba ya yi daidai. Kowace kake continue ana zuwa ana dubawa. Shi za ka ga ɗaki mai kyau yana tsaye. Mara kyau da mutum ya yi kawai da kai haka don bin arha. Arha magani mai wayo ne wannan.
Ali Danash.
Ba maganan arha magani mai wayo ba, wato duk wani abin da Alhaji ya faɗa nan yana da ma'ana, kuma in ka duba ka gani, wato zai kasance wato babu masu lura da duk wani al'amari.
Domin a wannan dai batun ba za mu jima ba, da yake da akwai ra'ayi masu sauraro, kira da sauraro da yayi yawa. An gaya mini.
Shi dai yana da tsawo, magana na tsawo. Farko abin da za mu fara somawa tukuna daga kan maran fili ma tukuna a ƙasar mu na Kamaru. Maran fili a ƙasar Kamaru yana da wuya. Yana da mugun wuya kafin ka mari fili har ya zama naka naka. Yana da mugun wuya. Manyan-manyan na yadda bisa naka suke ƙwace filaye masu kyau su yi abin da suka ga dama da shi. Na farko kenan. Na biyu kuma da akwai iri-irin ƙungiyoyin da aka yi na lura da irin waɗannan al'amuran, irin ƙarfen da za ka yi aiki da shi, irin siminti da za ka yi aiki. Ina tuna ƙungiya kamar wanda ake kiranta ANOR, Agence Nationale pour la Norme, wanda shugabanta ma Fadil ne, mun san shi, Bayero Fadil shine shugaban wannan al'amari. Kullum kuɗi ake zuba musu, ba maganar budget da Alhaji yake faɗa ba, kullum budget ake zuba musu. Har yanzu ba mu san aikin da suke ba. Ba su yawo, ba su lura da irin wannan abin dai, ana bin norme ɗin ko ba a bin wannan norme. Shine na biyu. Na uku kuma, ya za a yi in dai baka bi duk ƙa'idodi yadda Alhaji ya faɗan nan, cewa baka bi duk wannan ba, ya za a yi har ka samu ka yi gini ba wanda ya zo ya hana ka?
Ko kuwa in ɗaki ɗin ya rushe, ba wanda aka taɓa kamawa. Ni ban taɓa ji an kama wani ma wai don a gidan shi ake haya ya rushe, mutane biyar sun mutu, an kama shi an kulle shi ba. Ban taɓa ji ba. Wai me yasa? Duk waɗannan abubuwa da kake gani, wato mummunan tafiyar da ƙasa da kuma gajiyawan masu tafiyar da mu a ƙasa shi ne ke kawo duk irin waɗannan al'amuran. Bayan da za a yi fili gaba ɗaya na ƙasa ne, na ƙasan Kamaru. Amma daga nan kuma da akwai filayen da ƙasan Kamaru ta san cewa wannan ta ɗauka nata ne, wannan na yin bukatunta. Da akwai kuma filayen da take barin ma mutane dangane da dangantansu da wannan filin, wato su ne 'yan ƙasan da yake zama nasu. Akwai kuma filaye da kowa da kowa zai iya samu immatriculé, ana kiran shi domaine privé. Za ka yi immatriculé, za ka yi. Bayan da zai yiwu za ka ga mutum ya je immatriculé fadama. Da kamar wuya a ce mutum ya je ya yi titre foncier a fadama, kuma an yarda an yi bashi yana da shi.
An san cewa kuma gobe gidan zai, mai yiwuwa ne zai rushewa.
an san Eh.
A ko da yaushe.
Ko ko ya je titre gida, gashi nan ga rafi. Rafi na cinye gefen, an shina an gani.
Kwanakin baya da akwai rushe-rushen da aka yi domin ganin cewa ginin da aka yi a wurin an yi su ne ba bisa ka'ida ba.
Lokacin da ake ta gine-gine ɗin, a ina suke? A ina suke wanda suka zo suka rusa? A ina suke da ake gine-gine?
Madalla Ali Danash, Alhaji Abubakar Garba.
Kaga da kamar wuya ka ce gwamnati ba ta da wani, ta duk laifi akan gwamnati ne.
Madalla Alhaji Abubakar, ka saurari Alhaji Lurwanu Sharubutu da Ali Danash. Shi da ya ce matsalar akan gwamnati ne, kuma Alhaji Lurwanu Sharubutu ya dan kawo haske kan al'amuran da suke wakana, musamman ma kafin mutum ya mallaki ma fili tukunna, wani mataki za ya ɗauka.
Ka san daidai ne Ali ya yi rôle ɗinsa na opposition. Abin da za mu gane kuma inda za mu mutane bayani, zancen fili, in fili, kowane fili ina da abin da ake kira spécificité ɗinsa, wato a wani irin fili yake. Tukuna mu kanmu mu yi kuka da kanmu, ba ma respecting hanyoyi
ka'idodin da
mu yi aiki dans les normes ba. Shi mu bi baya-baya. Kuma muna son kai, domin ɗaki yau in za ka yi ɗaki a birnin Duwala, ana considérer ɗin yawancin filayen garin Duwala a marécage muke. Don yawanci duk ruwa aka kora. Duk ruwa aka kora. To shi isa kaga in za ka yi gini ko kamar ka sayi fili, in aka zo gini da akwai laboratoire de Matgenie.
Za su yi bincike.
Su zo da appareil, kamar da ake sai en million. Su huda ƙasan wajen, su ɗiba, su tafi da shi laboratoire ɗinsu. In bai yi ba za su dawo. Tukun su baka izini par rapport à plan, me wani
irin gini za ka iya yi.
Kuma kafin su baka, za su baka cewa ga yadda za ka yi fondation, sai an je kamar 3 mètres.
Ikon Allah.
Tukuna ka sa semelle. Kuma semelle ina da qualité'n ƙarafunan da ake saka masa. Tukuna a hauro. To kuma a ƙasan ɗin ana son wani abu da ake kira wai chaînage. Duk ƙarafunan nan za a bi da waɗansu ƙarafuna a yi couler su suma. To kaga mutane mu da yawa ba ma respecter. Aiki muke yi kawai.
Kowa na so ya gini.
Kowa so ya gini.
A ce shi ma ya gini ko?
Kaga maganar communauté urbaine da ake yi, mu muke ɓata communauté urbaine. Kuma su kuma yau kamar yadda mutane suka zama masu kwaɗayi ne. Ga hanyar da za ka bi, shi ya ce maka a'a, zan iya taimaka maka, kai kaza, kai kaza. To shi sa ka in hatsari haka in ya fito, mutane in suka bi wannan hanyar ba sa respecting ɗin yadda ya cancanta ko yadda architecte ɗinsu ya yi musu plan.
Sai su yi watsi da maganar da ya yi.
Don architecte kansa in ya maka plan zai ce maka a niveau kaza ga ƙarafun da za ka yi amfani da shi. Niveau kaza ga ƙarafun da za ka yi amfani da shi.
Sai ka ce don Allah,
ban da kuɗi. Sai ka ce bon, au lieu de faire de 12, sai ka yi amfani da 8. To ai kaga Ya haɗari ne.
babban haɗari ne.
Shi sa ga kamar wannan yana da kake ga duk wani gida da kaga ya rushe. Duk wani gida da ya rushe, in aka duba, sommet, erreur, première erreur a fondation.
Madalla, madalla
yawa. Duk abin da ya rushe a fondation ne. In aka yi respecting fondation, za a yi aiki
mai kyau. Madalla, Sese Bamanga, a gurguje kana da minti 5 kai ma.
Gaskiya, Baba Garba, don haka nake kiransa.
Eh, dole ne ba.
Ka san iyaye ne, ko da yake suna ɓangaren siyasan da ake ma mutane ƙarya. A wannan maganan da kake so kawo mana yanzu nan, babu wani juya can. Gwamnatin ƙasan Cameroon ta kawo sakanci.
Sakaci da sosai ko?
Sosai. In ka duba ministry, wato kamar Ketcha Courtès, menene aikinta? Ai menene aikin, tambaya, menene aikinta? Na ɗaya, in ka duba sha'anin logement sociaux, ba da gidaje ma talakoki a ƙasan Cameroon, kuna so a yi magana, a yi magana, a ina ake a yau? Talaka zai samu wai ko lungu ɗaya?
Yawanci masu kuɗin suke
suna na Yaoundé ko kuma a Douala, a Bonanjo, amma suna da appartement, wato gidaje gidaje a logement sociaux zai 10. Waɗansu sun sa karuwoyinsu, waɗansu sa abokaninsu ko ƙanninsu a can. A gaskiya ga mutane mana, ya za a yi a ƙasan Cameroon kana aiki, ka ɗauka kamar ni misali, ni ina aiki, ni cadre ne a entreprise, baran iya samun logement sociaux ba? Ya za a yi talaka bai samu logement social ba? A wannan a faɗa mana.
Shine zai kai ga irin wannan gina irin wannan gidajen?
Ina kai ka matsaloli nake suna. Shi sa zaka ga talaka zai ɗan ƙoƙari a dashin shi ya samu jaka 300, ya zo ya ganni Bamanga na cikin siyasa, in je in yadda shi a boîte de singe.
A cikin fadama.
A cikin fadama. Shi kuma daga na ɗan yanka mashi kaɗan, na ɗauka, da yake ni ɗan siyasa ne, na sa duka a juna, mun je mun ga chef de quartier, wato mai anguwa, Shi ma na ɗan bashi ɗan jaka 50.
mai tafiyar da wannan, mai anguwa, sarkin anguwa.
Talaka ya ƙoƙari ya zauna, ya zauna can, gwamnati na gani, ba za mashi magana ba. Sai bayan shekara 40, 30 a zo a fasa shi, za a gyara, za a ba ma babban kamfani kaza ko babban kamfani kaza. Sun kawo sakanci a wannan, a gaskiya a faɗi wannan, ba su aiki a wannan. In ka duba logement sociaux a ƙasan Cameroon ya zama na masu kuɗi ne. Gaskiya na masu kuɗi ne. Wanda aka yi a Yasan nan, je ka duba ka gani mana, duk masu kuɗi ne a ciki.
Su président tribunal ne.
Su président tribunal ne a ciki. Su kaza na ciki. Kuma waye ya mai bayar da logement sociaux ma ƙasan Cameroon? Musulmi na kan wannan.
A nan Douala ma Musa ne. Kira su.
Musulmi na kan wannan. Sai ya me ya gaya min ni da kaina, a ku musulmai ba kwa ba da kuɗi. Garba na yanzu suke saukar mana. Haka ya gaya mana. Haba Zakari Sadu. To yanzu akwai abin da ake kira kuma sakancin gwamnati kuma a yanzu a gini. Ga Alhaji yana gina, yana da gidaje. Alhaji, ka yafe na publicity, kana gidaje ya fi 10 ai. Me yasa gidajen ka ba su faɗuwa? Kwanaki yanzu a tafiya da yake ba kana gini ba, da safe har yamma ba kana zaune kana da a wajen aikin da kake ba, kana kula, ka rage maka kaza, ka rage maka kaza, amma mutane kaman ku suna nan kalilan, ba su da yawa, to masu kula
da ginin da abin da suke da ayyukansu.
Agence de régulation et des normes yanda yake magana, kai ma ka san babana ne a can.
Shine.
Aiki me yake yi? A gaskiya ba wani aikin da suke yi.
Shine PCA.
So shine wato mai kula da komai, wato za a ce maka wannan mai kyau ne, nan ba mai kyau ba ne. Ba su aiki. Dan menene? Dan RDPC ne. Suna na can yau shekara 20, 15 ba suna na can. Me yasa ba za mu ce gwamnati ba ne? Gwamnati ne take kawo wannan sakanci. Yanzu a gurguje kuma, wato yanzu ina so zaka sa, ina son tambaye ka, don Allah ka kawo mana bayanin titre foncier a ƙasan Cameroon.
Yadda ake a samu.
Wannan ne ma matsala, ma babban matsala ai. Yau ka samu wai ka samu wannan naka ne fa ya zama a ƙasan Cameroon, shine ma zai kawo mana ma yaƙi yayi. Yau a cikin watan nan kawai mutane nawa ne suka fito? Ga mutum ya fito ka baka san shi ba fa da takarda a yanke maka kaman kasuwa ko filin wasan ball. Ku an haife ku a nan, kun girma haka aka yi a Marché Congo, haka aka yi kwanakin nan nake magana, aka yi a Bafang, aka kashe mutum don yana da ya san minista ya yi kaza. Ka kawo mana wannan magana, don wannan minti 5, 3, 4 bai kawo mana magana ba.
Insha Allah za mu dawo kai ko.
Kasan gwamnatin Cameroon ya zama yanzu dabbobi ne masu tafiyar da mu, Zakari Sadu. In kai babban dabba ne, lion, ka ci guntu. Wato haka aka zama. Wato talaka bai da wani abin nan, wani mafita.
Madala, madala, Sise, sai a haƙuri, ba za mu tsawaita ba saboda ra'ayin masu kallon mu da sauraro na da yawa da gaske. Adamu Sado, za mu fara ko da yake da akwai batutuwa biyu, kuma sun saurari batun da farko kuma sun saurari na biyu. Bismillah.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, barkanku da warhaka, da fatan mun yini lafiya, haka ya kasance, alhamdulillah.
Ba mu soma kan lokaci ba.
Magana hatsariya da yake a ƙasanmu, na farko dai na gani dai ina ga cewa muna da babban matsalan hanya. Kaga lokacin da ake ba ma masu kwangila hanya, kaga kafin kuɗi ya shigo hannun contractor, shi Allah ya san hannun ministoci nawa kuɗi yake bi kafin ya zo hannun contractor. To kaga contractor kuma shi bai zai aiki asara ba. Dole zai aikin da zai samu riba. Su Dole shi ma zai ga wani irin economy zai yi ya samu riba. To kaga da gaskiyan al'amarin dai da ana barin masa kuɗi ya yi aiki, a sa masu contrôle gaskiya su duba aiki fi sabilillahi, kaga da za a yi aiki mai kyau a ƙasa. To na farko dai abu ɗaya dai ina ga gwamnati mu ba ta kishin ƙasanmu, inda tana kishin ƙasanmu duk irin abu kamar haka ba zai ga faruwa ba. Hanya ka ya kamata ya yi faɗi kamar yadda Alhaji Dana shi ke faɗa. Amma hanya ka ga hanya nan guntu, sai ka ji irin kuɗin da aka karɓa, ka ga hanya kuma a zo aiki hanya ba a bi a zo a gani ba. Yawancin abin da yake kawo mana hatsari babban hanya ne, da kuma a yi aikin hanya bai kyau ba, nan da shekara 1, 2 hojina ya fara. To ka ga mota na zuwa da gudu ya zo ya tarar da hoji, dole dai ya kauce, in ya kauce wani na zuwa dole su yi pass and pass. To kaga matsalar mu dai hanya ne. Gwamnati da za ta yinga yaddan laifin ta kam da za a yinga gyara. To gwamnati mu ba ta yadda ne, abin da yake daɗa kashe mu a ƙasan nan kenan. Salamu alaikum, Mai Jama'a daga Bamenda.
Mai Jama'a.
Mai Jama'a.
Jama'a. Parce que vrai Hausa, c'est le non Hausa ça.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Awal da sauran malaman da ke cikin studio, ina muku barkanku da aiki da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Imrana Madaha Boko, kuma ina magana da ku ne kai tsaye daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana. Malam Awal, Malam Zakari Sa'adu, wannan maudu'i ma da kuka ɗauko shi a yau wallahi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin lalacewan hanyoyi ba a ƙasar Kamaru kawai ta tsaya ba. Yawancin ƙasashen Afirka wallahi muna fama da wannan matsala. Musamman mu a nan ƙasar Ghana, mu ma muna fama da irin wannan matsaloli, saboda akwai hanyoyi da dama da ya kamata an ce an ɗauke su international road ne, amma sai ka ga an ɗauki kwangila an ba ɗan ƙasa ya yi aikin da son shi ke, ran shi ke so, bai inganta aikin ba. Ka ga an yi hadari ko in ce in ruwan sama ta zo, ka ga ya lalace, hanyar ya lalace. Yanzu haka muna muku maganan ga, akwai wata jiha da ake kiranta Upper West, nan ne tsohon shugaba John Mahama ya fito. Akwai wani hanyar da aka gyara kusan kilomita 300 da wani ɗan kai ne. To amma yau kamar makonni 2, wallahi ruwan sama ya zo ya yi aron gaba da wannan hanya. Kuma idan ka ga wannan hoto, kai da kanka ka san wannan kwangilan da aka yi shi ba a yi shi da inganci ba. Malam Zakari Sa'adu, matsalar inda yake ne, waɗanda ke ba da kwantaragi akwai kason da suke ansa sa'annan su baka kwantaragi. To wanda ya ba da cin hanci sa'annan ya samu aiki ya yi, ya za a yi ya inganta aikin shi? Wani bi kuma muna ɗaukar laifin gwamnati, amma kuma dole ne a zargi gwamnati domin ita ke ba da kwangilan. To amma ya kamata a ce za a ba da kwangila a biɗi wanda ya san aiki, wanda zai iya aikin yadda ya kamata ya samu ya yi aikin nan. Kamar ƙasar Burkina Faso haka, wallahi ni dai ina jinjina ma tun lokacin Blaise Compaoré har zuwa yau, wallahi wurin gyara hanya dai, wallahi suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Domin yanzu haka daga bakin iyakanmu nan a nan ƙasar Boko zuwa Burkina zuwa Bobo-Dioulasso, wallahi ba inda za ka hau ka ce wai ba hanya bai da kyau. Daga Bobo-Dioulasso kuma har zuwa iyakansu da Côte d'Ivoire ba inda hanyar bai da kyau. Suna ƙoƙari suna gyare-gyare, kuma gyaran hanyar su ba sun tsaya wuri ɗaya ba ne. A'a, duk faɗin ƙasar ake gyara. To kaga wannan yana kawo ci gaba. Saboda me? Su da ba su da teku sun ɗauki wannan hanya ya zama musu wurin samun kuɗin shiga. Saboda shi ba sa wasa. Amma sauran yammacin Afirka, musamman Ghana, Najeriya, Kamaru, to sai dai gyaran Allah. Da fatan ku tashi lafiya. Ƙarshen ra'ayina kenan, Imrana Madaha Boko daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana.
Assalamu alaikum, 'yan Hausa Bakwai, 'yan TV Hausa Bakwai, da dama ku kuna lafiya. Sannunku da aiki, sannunku da ƙoƙari. Eh, haka ne, laifi na gwamnati ne saboda za ka ga tsofaffin karafuna suna tafiya, wani lokaci ba birki, wani lokaci ba direban kirki, kuma ba a bi doka kuma ba daraktan hanyoyi.
Abu dai sai dai a hankali, ina neman zuwa gwamnatocinmu su gyara mana hanyoyinmu. Sunana Mustapha Ahmad daga commune de Tchirozérine, région d'Agadez, République du Niger. Assalamu alaikum, 'yan Hausa Bakwai, kuna lafiya? Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina muku sallama ta irin ta addinin Musulunci. To, abubuwan da yake kawo haɗurran na wanga irin permis na lasisi, zan ce lasisi irin na bayan fage, wanda ba a bi doka ba, kaga direba bai da ma lasisi mai kyau, ta bayan fage ya samu izinin tuƙi, shi ke kawo haka. Ko waɗannan abubuwa duk suna kawo abunga, suna kawo haɗurra cikin hanya. Kuma ya kamata gwamnatin Kamaru, ko ma gwamnatin ko ina ne ma, ya kamata ta tsaya ta diba hanyoyin da lasisin wani ya kamata ya yi tuƙin. Da fatan kun gane Hausa na kaɗan kaɗan ne. Na fi ma ganewa Buzanci.
Ya kai da Buzanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Musa daga nan birnin Yaoundé. Ina sauraron ku da ainihin wannan batu da ake tattauna a kai, ake muhawara kan wato haɗura na ci gaba da kisa. Wannan a haka ne. Masu faɗa a ji sun kawo kowa irin nasa gudunmawa. Amma ni abin da zan faɗa, kira nake yi da gwamnati ya duba ya gani waɗanda suke ainihin tafiyar da ƙungiyoyin voyage su dinga ainihin kiyaye ƙa'idodi. Ƙa'idodi a gurina shine me? Su nemi su tilasta wa ainihin direbobinsu lokacin da ya kamata su dinga ainihin tashi da kuma ainihin wato adadin tafiya da za a dinga ba su a rana. Kada mutum ya zama kamar robo, wani da gajiya a jikinka, a je a yi ta hatsari.
Il n'a pas baissé Son récepteur.
Yawwa. Akwai laifin hanya ma kamar da na ji kuke faɗa cewa hanyoyi na da matsaloli. Duk a wannan akwai wannan. Amma ai waɗansu direbobin suna voyage kuma suna tafiya su je su isa babu wani matsala. To, ni dai ina kira a mayar da hankali a ainihin kiyaye dokoki. Shi ainihin mu ainihin kaiwa burinmu ga manufa. To, wannan shine ainihin gudunmawa na a nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Zakari Sa'adu Imran Manaha ne kuma na sake dawowa. A gaskiya wannan bidiyon da kuka sa, wannan direba da ke tukin ganganci, wallahi ya kamata hukumomi a nemo shi a hukunta shi. Amma kuma dai da abin mamaki ne, shi ya ɗauko passengers ne wayanda ke cikin mota, mai su wani irin abu suka iya suka yi ma direba? Ai wannan ganganci ne. Wallahi ni ina cikin wanga mota, wallahi ba za mu kai inda za mu kai ba. Don na record, na kai wurin 'yan sanda, na nuna musu. Ya kamata a hukunta shi. Wannan ganganci ne, wanda in hasari ya zo shi a ce wai Allah ya kawo. Alhali mutum ne ya kawo wannan abu. Allah ya sauwaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, Malam Awal.
Ina gaida ku, ina gaida ku da ƙoƙarin da kuke yi. Ina so in sa bakina bisa kan wannan muhawara da kuke yi ta fannin infrastructure a turance na ƙasar Kamaru. Abin da za mu ce na farko shine cewar misali ne zan ɗauka, tunda zancen duk dai a je a dawo dai matsala ta magabatanmu ce. Lalle in magabaci mai adalci ne, mai ƙoƙari ne, mai yi ne, yana iya shekara 100 in dai Allah ba shi tsawon rai. Amma abin da nake so in kawo muku misali shine kamar magidanci wanda ya haifi 'ya'ya, in yana cikin ƙarfin shi, yanda 'ya'yan shi suke tsoron shi na gaba, suke tsoron su ɓata mai rai, suke tsoron zuciyar shi. In ya fara tsufa, in ya fara tsufa, in ya fara tsufa, matsala ake samu. Don saboda na baya, ko da manyan ɗiyan suna tsawata, bin umarnin ma'aifin yana ragewa. Misali da na ɗauka ƙasar Kamaru, in ka ɗauka shekara nawa RDPC take bisa kan mulki?
Ana ta kira na.
Ina tamma tun samun incin kai suke bisa kan mulki. A ƙasar Kamaru kaɗai in ka ɗauka ake samun ministori wanda in ka ce menene profession kinsu, za a ce ma minista. Ministan da zai shekara 16 yana matsayin minista, in ya bar wannan portefeuille sai dai ya kama wannan portefeuille. Akwai wanda a cikin bincikenmu waɗanda sun yi shekara 14 suna minista. Saboda Allah da Annabi, a turance ana cewa routine. Komin ƙwarewarka akan aiki, in ka tsaya a wuri guda a ma'aikatar da kake, a barka a cikin gari guda ka yi shekara 20, 30, sabo za ka yi da jama'a ƙwarai, za ka ƙulla danƙon zumunci da mutane da dama, yaunin zuciyarsu zai sa ba za ka yi aiki da gaskiya ba. Ana tuhumar masu motocin safurra na ƙasarku da cewar suna surcharge, ana autostop, ana ƙara mutane da sauransu. A nan ƙasarmu Nijar muna da irin wannan, amma gaskiya abin da muke gani a cikin tashoshin kafofin labaru na ƙasashenku, yanda a cikin garuruwa ma manyan birane, yanda hanyoyinku suka lalace, a fi sabilillahi abin ya huce ma kwatantawa. Kuma a da kakin satellite ta yi yawa a yi samun kafofin ƙasashenku muna ganin wasu abubuwa, mun ɗauki Kamaru madubi mu a nan Nijar. Amma yau sai aka wayi gari in ka ɗauka, wallahi yanda lalacewa hanyoyi suka yi a Kamaru, abin baya faɗuwa, sai dai kawai dai a ce Allah ya kawo sauƙi. Me ya kawo haka? Saboda magabata sun kasance ba su da adalci. Duk abin da aka samu yanzu kuke cewa da aka yi taro na CEMAC sun ce babu kuɗi, kuma Kamaru tana cikin ƙasar da ba ta da kuɗi. Mai amma in kuka ɗauka cewa ai ministorin waɗannan wanda suke nan suna ta yi, su ne duka suka saci kuɗin ƙasa. Me zai hana in ma a ce su ara ma ƙasa ne a yi aikin ƙasa ta ci gaba? Shi wa wanda on ne change pas l'équipe qui gagne a turance, in dai suna yi fi sabilillahi mutane ba za su ƙosa da su ba. Amma tsakani da Allah ku da kanku kun sani, shi da kan shugaban ƙasa a yanzu ya gaji. Mutane da suka yi kuke suka ɗora shi suka sa shi gaba don saboda wasu ne suke cin amfanin mulkin nashi ba shi ba. Kuma ko da yana so ya yi, kuna gani kwanan nan cewa nake bisa kan wannan COVID gate kin nan, ana cewa har yanzu bai ce komai ba, bai ce ba komai. To saboda Allah, ai ku da kanku kun sani baya da lafiya. Yana fama ma da ga tsufa ga rashin lafiya. Kenan wasu rigingimun yana shiga, watakila wata rana abin zai riƙe a rai, sai dai a yi wanda ba a so. Kenan magabatan ƙasar ku ya kamata su gyara zamansu. Kuɗaɗe da suka sata a yi control, da Allah su rage, ko da su raba tsaka-tsaka ne su ba ƙasa, ƙasa za ta amfana da shi, kuma talakan ƙasa za su amfana. Amma a nan ƙasar mu ma Nijar, in mota biyu manya za su yi croisement, duk motar da ta sauke ƙahuwanta na sharin dama ko na hagu, duk wadda ta sauke ƙahuwanta na shari guda, wallahi faɗuwa take. Kenan in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sau. In daudawa da wari Hausa suka ce, in ɓera da sata ita kuma daudawa da wari.
Da wari.
Kenan a gyara zama. Kuma ci gaban ƙasa bai yayi sai da infrastructure, sai da hanyoyin sadarwa yadda kuka kwatanta na jirgin ƙasa, na jirgin sama da hanyoyin motoci. Hanyoyi ku da kanku kun sani duka kwalta da muke yi, hanyoyi na hanyoyin motoci da ake yi na poids léger ne, amma poids lourd suke hawa. Akwai portique da ake yi, duk ƙasar da ta ba kanta daraja ana yin portique. Duk motar da ta wuce tonnage kin da ya kamata ta yi, a nan ake sauke kaya.
Amma mu ƙasar mu ta Afirka, yawancin ƙasashe in an yi, in motar ta zo sai dai a mata tara, a sa kuɗi a aljihun gwamnati, kuma a sa shi cikin baitulmalin ƙasa, wasu su sace. Alhali ya kamata kawai ta ɗauki daidai tonnage cikin da take iya ɗauka ta wuce. Saura a bar ma wani mai mota, shi ma in ya zo ya samu arziki ya ci amfanin abin.
Madalla, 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 mun gode sosai, Allah saka da alheri. Sai dai jama'a ku yi haƙuri saboda lokaci na mana yatsa, mun kawo ƙarshen wannan zauren. Ba zan ba ku magana ba, wato wa'anda na gayyata, sai ku yi haƙuri saboda kasancewa lokaci na nuna mana yatsa. Kuma ina kira don Allah don Annabi, a koda yaushe za mu fara shiri a yi ƙoƙari an zo akan lokaci. Idan ba haka ba, wannan wato lokacin da muka ɗauka ba mu yi shiri ba zai shiga cikin lokacinmu. Shi yasa muke kira ku waɗanda muke kira ko da yaushe, ku yi ƙoƙari ganin cewa kun zo akan lokaci domin mutane ma su samu su wato fahimta da abin da kuke faɗa a cikin shirye-shiryen namu. Za mu karkare wannan zauren dai da ra'ayin masu kallon mu da sauraro na birnin Yaoundé, insha Allah. Jama'a, mu haɗu wato mako mai zuwa a cikin wannan shirin na Masu Faɗa Aji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hatsarorin hanya kam a gurin gwamnati ne, don hanya kam ba ma da hanya tsayayyu, ko ba haka ba? To yawanci gurin direbobin kuma, direbobi yawanci ba ƙwararrun direbobi, don kowa ya tashi ya zama direba, bai bi ta hanyar da ya kasance ya zama direba. To akwai wannan kuma. To magance wannan kuma shi gwamnati ya yi tsayuwan daka, ya yi kuma role shi a samu a magance wannan. Don kowa san sungullan shi, kowa ya zauna mazaunin shi. Gwamnati ya aikin shi, su direbobi kuma kowa ya zauna ya koyi aikin shi, ya riƙe aikin shi da zuciya ɗaya.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, abin da dan fada a bisa ga wannan tambayan da kai ne shine duk abin da ya kasance ya kamata kan kowa ya shina. Shi minista da kansa ya san ya kamata, mu dan kan ma mun san ya kamata. Kuma a cikin mun din ba wai ba su ma'ilmanta ne ba suke jan motan, duk masu ilimi ne suke jan mota yawancinsu. Kuma ƙarancin hanya kan mun san bata da faɗi, kuma da yawa muke, al'umman kasa da yawa muke, bisa nemi yadda muke yawa a nemi buɗe muna faɗin hanya. Kuma ya kasancewa cewa kaman mun san na kusa ba sa son zuwa nesa, yan nesa kuma can ba sa son zuwa kusa da mu. Yasa abin da za a nema ne shine mafita, a dada gyara muna hanya tun da akwai jeji, tun da akwai jeji, ba birni da za a fasa a buɗe muna hanya. Alal misal kamar hanyar Duwala akwai jeji. Muna roƙon ministoci a kokarta da kuɗin da ake boyewa da ake kaza da kaza da shin din na a roki a zuba a hanyar din, saboda hanya ne da kulli yaumin mota na biya kai. A taimaka muna kan wannan, don ba karhin mu ba ne, sun fi mu sani ya kamata. Muna roko gare su, abin roƙon da muke gare su kenan.
Da zan ce ni ra'ayina, abin da zan ce, batun da zan ce, abin hanya ne ba mu da shi a garin nan. Kuma duk hanyar da aka sa kamfanya su yi, hanya na karanci da yawa. Kowa na garin mota yanda ya ga dama, kowa na gudu yanda ya ga dama. An sa sojawa akan wannan abu su tsaya su yi aiki, kowa ya ɗauki kuɗin shi ne, bar mutum ya gudu yanda ya ga dama, ba kontrolin motoci. To abin da zan faɗa kenan. To kuma ga abu biyu, hanyoyinmu, duk kamfanin da aka ba mu hanya yayi, hanya karanci yake, hanya bai da faɗi. To shi yake kawo mana wannan abin. Kuma na biyu, na huɗu kuma da za mu roƙi Allah, mu roƙi Allah da yawa kan abin. Allah ya yaye mana wannan abin, Allah ya tsayar mana da wannan masifan da yake so ya bi mutane. Kuma Allah ya ba mu nasara kan wannan abin.
Dangane da hatsari da ake yi a hanya na yau da kullum, akwai matsaloli tsakanin ma'aikata da masu gidansu. Ana tilasta musu aiki, dole sai sun yi aiki lokuta kaza domin su su samu su cimma burinsu. To direbobin kuma suna aiki a hakan, su hana idanunsu bacci, domin ga ƙa'idodi da aka saka musu akan aiki, dole kuma su yi haka domin su ci da iyalinsu. To, ni a ganina ya kamata Masu gidan su duba jiki dai da jini, su sassautawa ma'aikatansu domin a samu a rage waɗannan hatsari da ake a hanyoyi na yau da kullum.
A nawa ra'ayi, abin da zan iya gaya muku, mu muna kasan waje, akwai su gros porteur, akwai ƙananan motoci. Inda za sa ga gros porteur da suke sa ana yawan hatsarin nan su ringa voyage da daddare, rana kuma zuwa shashin ƙarfe 8 a sa ƙananan motoci su ringa yawan voyage, parce que su gros porteur su suke fara suke hatsari da yawan da ake samu mutuwa yawa a accident. Donc la meilleure des choses, su Goumier, su Plateau, genda motoci nan su ringa circuler da daddare. Ƙananan motan voyage nan su tsayar da voyage irin 20 nan a tsayar da su, to watakila zai rage yawan accident da ake yi. Salamu alaikum.
Eh to, ka san yanzu yadda duniyan ta zama, abu duwa ya sanja, ka gane ba? Mu zamaninmu, ko ba gaskiya ba, akwai tasbiya, akwai kuma in aka ce tasbiya an ƙare magana, ko ba gaskiya ba? Amma yanzu hakan nan ba tasbiya, domin yanzu hakan nan ka kira yaro ma ka gaya mishi cewa gashi gashi abin da kake nan ba haka ba ne, yi haka nan. To wani sa'i idan zai baka girma zai baka amsa mai kyau, idan kuma ba zai baka girman ka ba zai zage ka. To shi zaka ta ganin wani abin din muka ja da baya, muka zuba musu ido. To amma Allah ya ganar da su, ko ba ka ba? Addu'an da ake yi kenan, muna roƙon kuma Allah ya ganar da su. Eh, shi sa.